To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, zauren Afirka Gado mu da ni Zakari Sadu ke gabatarwa. To alhamdulillah, kamar muka saba dai a koda yaushe dai, wannan shiri shiri ne wanda muke tattauna dangane da abubuwa da suka danganci ƙasashenmu na nahiyar Afirka har zuwa ma ƙasashen waje. Sanin kowa ne cewa dai a halin yanzu dai a ƙasashen nahiyar Afirka da akwai wato batutuwa wanda ya cancanta a ce mun tattauna a kansu. Musamman ma mun zaɓi wato wannan Lahadi batutuwa guda biyu. Za mu fara ne da ainihin wato ƙasar Gabon. Kuma sanin kowa ne cewa dai ƙasar Gabon ta wato ɗauki wata doka wacce ainihin wato sabuwar doka ce wacce ke haramta wa baƙi wasu sana'o'i, ƙananan sana'o'i. Sun ɗauki wannan doka ne saboda ainihin wato ƙarfafa wato sana'o'i, musamman ma ga wato 'yan ƙasar, ba baƙi ba. Wato suna ganin cewa waɗannan ƙananan sana'o'i da baƙi ke yi baya shigar da kuɗi a wato saboda ci gaban wannan ƙasa, saboda baƙi na ɗaukan waɗannan kuɗaɗe ne suna dawowa da shi gida, kuma suna ainihin wato taimakawa ainihin ƙasarsu ta asali. Shi sa suka ɗauki wannan mataki domin wato wannan kuɗin da baƙi ke samu ya zauna a gida. Ƙananan sana'o'in mun sani da akwai wato al'amura na saya da sayarwa da kuma ɗinki da gyaran gashi da sayar da wayoyi da dafa abinci a kan titi. Ƙananan sana'o'i dai kamar da aka sani. Yawa su ne gwamnatin Gabon ta ce yanzu wannan zai dawo wato wa 'yan ƙasar. To wannan al'amari dai ya fusata mutane da dama, kama daga 'yan Kamaru har zuwa wasu ƙasashe, musamman ma ƙasar Benin. Da yake ƙasar Benin, wato 'yan ƙasar Benin na da yawan gaske a ƙasar Gabon, lamarin da ya kai ga ainihin shugaban ƙasar Benin shi kansa Patrice Talon ya ce idan haka ne, shi zai ɗauki mataki za a dawo da 'yan ƙasar wato gida, saboda zaman su a wannan wajen kuma ya zama hatsari. Ya ce ya za a yi ƙasar kamar Gabon, ƙasa da take cikin nahiyar Afirka, a ce wai baƙi ko kuma baƙo bai da izinin yin wasu sana'o'i sai da izinin gwamnati, ko kuma a'a, da ko wasu abubuwa wanda ya kamata a ce an sake ma baƙi, amma a ƙasar Gabon ba haka ba ne. Ƙasashe ne mai wato irin waɗannan matakai a nan nahiyar Afirka, wato musamman Afrique Centrale, da akwai ƙasar Equatorial Guinea, wacce kwanakin baya ta sallami 'yan ƙasashen waje da dama, daga ciki da akwai 'yan Kamaru. To kuma lamarin ya fusata al'umma da dama, lamarin da ya kai ga ainihin ministan harkokin wato cikin ƙasashen waje ya ɗauki mataki wanda ya kira jakadan ƙasar Gabon a nan ƙasar Kamaru, suka tattauna da shi kan sanin menene ya sa aka ɗauki da wannan mataki. Suka ce ba sa buƙatar waɗanda ba su da takarda. To bayan bincike da muka yi, Hausa Bakwai ta gano cewa yanzu ba duk wato baƙo ko baƙi da suke ƙasar Gabon, samun katin zama a ƙasa sai ka mallaki kusan 850,000, 850,000 francs. Amma ɗan ƙasar Faransa fa, jama'a masu kallon mu da sauraro, 150,000 kawai yake buƙata, 150,000 francs. Ya za a ce kai ɗan nahiyar Afirka baka da 'yancin zama a wata ƙasa wanda kake ainihin maƙwabtaka da su, amma baƙi da suke zuwa wani waje daban, ƙasashen Turai, sun fi ka ma sakat a wannan ƙasa? Wai ta ce ayar tambaya. Shi sa na gayyaci manyan baƙi domin mu tattauna da su. Yawancin su 'yan siyasa ne, amma da akwai daga ciki da akwai fararen hula. Kun san fararen hula su ne suka zama wato alaƙaƙai a wuyan gwamnatin ƙasashen mu nahiyar Afirka. Ba ga kan jama'a masu kallon sauraro, za mu dawo ƙasar mu wato na asali, ƙasar Kamaru, wanda za mu mai da hankali musamman ma akan wato zaɓen shugaban ƙasa. A halin yanzu dai sai zamana cewa tsakanin su 'yan adawa suna sukar juna, suna furta kalaman ɓatanci tsakanin 'yan adawa, lamarin da ya kai ga ana ainihin zargin wato tsofaffin ministocin Paul Biya guda biyu, Bello Maigari da kuma Issa Tchiroma Bakary, cewa da akwai wata manufa da suke da shi, saboda Bello Maigari an tunatar cewa a 1992 yana ɗaya daga cikin waɗanda suka hana wato 'yan adawa karɓar mulki a hannun Paul Biya, wato nasara a hannun Paul Biya, yayin da John Fru Ndi yake da kaso wato kusan 36, shi kuwa Paul Biya na da kaso 39, shi Bello Maigari na da kaso 14. Kason da ya cancanta a ce an ba ma ainihin SDF, to shi Bello Maigari ya ɗauka ya ba ma RDPC. To akan wannan abin ya sake dawowa halin yanzu, ana gani kamar Bello Maigari wato wani maƙarƙashiya ne da aka haɗa baki da ainihin jam'iyya mai mulki domin ganin cewa an yaudari jama'a 'yan ƙasa.
Kuma ta wani ɓangare kuma Issa Tchiroma Bakary, wanda shi ma ya raba gari da Paul Biya ɗin, shi ma ana zargin shi da irin wannan halin. Ya ce ba karon farko ba ne yake fita daga gwamnati, yake dawowa, yake fita, wanda yake adawa da ainihin jam'iyya mai mulki a halin yanzu. Saboda duk wasu maganganun da yake yin nan, yayin da yake gwamnati yana yin su ne, amma kuma ta wata fuska ta daban. Shi yana gani cewa menene sa a halin yanzu ko da ma an haɗa baki an samu ɗan takara guda ɗaya wanda za a saka a gaba, menene tabbacin cewa Issa Tchiroma Bakary da Bello Bouba Maigari ba za su sake yin abin da suka yi jiya ba? Saboda wala Allah idan mai yiwuwa ne Paul Biya, wala Allah shi ne ke kan gaba, ko da akwai ɗan adawa wanda yake bin Paul Biya amma ƙuri'unsu bai da nisa, mai yiwuwa ne a ce Bello Maigari ya sake nanata abin da ya faru jiya. To wannan shine abin da za mu tattauna insha Allah yau nan. Wannan ba zai iya ba ma Paul Biya dama ci gaba da ainihin mulki a ƙasar Kamaru ba, domin rashin haɗin kan jam'iyyun adawa waɗanda suke sukar juna, domin kowa na gani shi ne cancanta a ce an gabatar da shi. Bello wanda ana cewa shi ne cancanta, Issa Tchiroma Bakary ma yana cewa shi ne cancanta. To a ɓangare guda kuma da akwai Maurice Kamto, wanda Maurice Kamto fa ta wani ɓangare ana gani cewa bayan da za a yi Maurice Kamto bai mara ma wani baya ba. To ana gani cewa kuɗin da shi Maurice Kamto bai samu ba ko kuma bai shiga zaɓen ba, ya isa ya ɗauka ya ba ma Bello Bouba Maigari ko kuma ya ba ma Issa Tchiroma Bakary. To wala Allah waɗannan ƙuri'un za su yi taimakawa zaɓen shugaban ƙasa. To ana gani fa abu ne mai kamar wuya Bello Kamto ya haɗa kai da waɗannan mutane biyu, ko kuma ya haɗa kai da Cabral Libii, wanda shi kansa Cabral Libii bai tsira a hannun wato jam'iyyun adawa masu mara ma Kamto baya ba. Kuma Cabral Libii shi kansa bai tsira a hannun gwamnati ba. Cabral Libii shi kansa yana sukar jam'iyyun adawa UNDP, SNSC. Wannan shine batun da za mu tattauna tare da manyan baƙin da na gayyata wannan zauren kamar nan ce muka ɗazu. Kafin dai na gabatar da su, jama'a masu kallo da sauraro, waɗannan lamba da kuke gani a akwatin TV naku, lamba ce wanda za mu ba ku damar tattauna, kira, bayyana ra'ayoyinku dangane da wannan maudu'i insha Allah. Kafin dai na gabatar da su, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Bismillah da mu. To madalla, a nan dai kamar da muka saba jama'a, muna tare da Ismaila Bala Ahmadu, ɗan siyasa ne. Yanzu ba zan bashi wato wata jam'iyya ba, saboda na gayyace shi ana matsayin ɗan siyasa. Ba wata ina jam'iyya kaza, ina jam'iyya kaza, dukkan su na haɗa su a matsayin su na 'yan siyasa. Wannan shine, kuma suna da 'yancin tofa albarkacin bakin su, faɗin gaskiya kawai ba tare da goyon bayan wata jam'iyya ba. Ko ma za su yi, amma su yi shi akan gaskiya. To wannan shine. Assalamu alaikum Malam Bala, barka da zuwa.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari, na gaishe ka, na gaishe da dukkan 'yan uwan da suke Plateau da duk wanda suke kallon mu a Kamaru da waje, da ƙasan waje.
Haka, madalla, muna maka fatan alheri, an zo lafiya ba?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Kusan sati 2 ba mu shiri da kai ba, saboda farko ka yi rashin lafiya.
Eh, haka ne.
Wancan satin kuma ka kasance a wajen naɗin sabon sarkin Lum ko?
Haka ne.
Sarkin Hausawa.
Haka ne.
Ya an yi dai, komai ya shige lafiya?
Komai ya shige lafiya. A cikin dama su biyu ne mazan ɗin, mun ɗauki ƙaninmu ɗaya a ciki, shi ne ya zama sabon sarki.
Ba shi ne ɗan, ba shi ba ne ɗan farko, ba shi ɗan fari?
Ba shi ba ne ɗan fari.
Ka san an saba al'adun Hausawa kuma an haɗa da cewa addini ne, ce wai shi ɗan fari ne zai zama sarki.
Ɗan fari shi yana ƙasan waje, kuma yana da matsala ma shi tun ibtida'i don ya ɗauki nationalité ƙasan waje.
Wato abin da zai hana shi zama sarki.
Yauwa, shi bai so ba ma, ya ce a sa ƙanin shi. Dama su biyu ne.
Zaman Turai ne ya riga ya rinjaye shi. A wani al'adu.
Ko kuma ya ɗaure kansa da kansa.
To an ce sarkin Bare-barin can ya so bai amince da yadda aka yi.
Bon, yadda aka yi a can dai a gaban jama'u kuma da autorité administrative kuma da sarakan ƙauyukan ɗin, sarkin Bonkem, aka ce à l'unanimité, en consultation, la communauté D'accord.
a décidé. Ya riga yanke shawara cewa Ƙani ne zai zama.
haka ne. To ba mu ji dai cewa akwai
To ai ba sarautan Hausa ba. An ce matsayi biyu yake da shi, sarautan communauté musulman
Na al'ummar musulmai da kuma
Effectivement, installation ɗin ma.
Na maganar musulmai ne.
A installation ɗin, discours sous-préfet akan cewa chef de la communauté musulmane.
A matsayin sarkin musulmai ne.
Musulmai ne.
A nan shi aka naɗa, ba sarkin Hausa ba.
Voilà, ba sarkin Hausa ba.
Sauran musulman sun nuna ba su amince da yadda aka yi ba.
To ya za a yi, an riga
an yi. Ba a sanar da su ba, kawai suka ji ya zama chef communauté.
Wa naɗa shi?
Sous-préfet.
Shi ne naɗa shi.
Shi ya naɗa shi.
Ina da wani hurumin, Alhaji Labaran, assalamu alaikum, barka da zuwa. Na riga na gabatar da kai, da ba ka fara magana. Ina da wani hurumi, Alhaji Labaran, a gurguje, ba shi ba ne batu. Ina da
Gaskiya bai da wannan hurumi. Musulmai ne suke zaɓen shugabanninsu. Sannan a yawwa, a sanar ma gwamnati, gwamnati ya tabbatar.
Musamman ma conseil des chefs ba, To ya ka yi conseil des chefs abin ya
kubuce musu. Ai conseil des chefs ai su duk sarakan ɗin ba sun je ba?
Sun je.
Sarkin
Sun je a madadin conseil des chefs ne, Alhaji Labaran, domin ban san da ba ko ka tafi wacce ka tafi.
Ni ban je ba, ban da labari.
Yawwa, to domin kai ne mai magana da yawun conseil des chefs, idan baka je wannan wajen ba, idan baka je wannan wajen ba, abu ne wanda
Ban san da yadda aka tsara ba.
Ba za mu dawo.
Sarakan gargajiyan garin na ƙasan, 'yan ƙasan, su duka suna nan.
Waɗanda ba musulmai ba.
Ba musulmai ba.
Sun amince.
Su kuma amince.
Su amince mutum ya yi iko da musulunci?
A'a, su ne ba su sarakai ba ne.
A'a, tambayan ka na yi. Musulmai ne?
A, ba musulmai ba.
To ya su kuma wai su yarda cewa musulmi
Sun amince da naɗan sarkin communauté musulmane.
Ya za su yi, suna da wannan hurumi?
Suna da shi.
Kamar ya suke da wannan hurumi?
Conseil ne, su suke, su ne
population. Bara mu ja ba. Idan ba ka kowa zai yi magana. Na ga ƙungiyar farar hula ma na so ce wani abu domin na san shi. Alhaji Labaran, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan gayyata, kuma muna miƙa godiyanmu ga ainihin shi ma shugaban gidan da ya ba da dama aka gayyace mu, kuma da masu kallonmu, da fatan abubuwan da za mu tattauna zai ainihi ƙayatar da su.
Haka. Muna maka fatan alheri kuma muna daɗe ƙara maka godiya.
Amin.
Da ko da yaushe muke kiran ka kake amsa goron gayyata ba tare da wata matsala ba.
Amin.
Zan dawo haguna inda nake nan tare da Alhaji Sabiu Yunuwa a matsayinsa na farar hula, kuma nake gayyatar sa ko da yaushe yana tare da mu wannan zaure. Alhaji Sabiu, salamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum salam wa rahma. Zakari Sadu, barka da wannan lokaci. A madadinka ina gaida wato duk ma'aikatan wannan gida da Directeur Général Abdullahi Sadu, kuma ina gaida Alhaji Labaran da ɗan uwa Bala ko ka manta sunan shi.
Haka, Bala Ismaila.
Da kuma Madalla, Bala Ismaila Muhammad da kuma wato ɗan uwana wato Ahmadu Amayoka.
Muhammad, Muhammad. Ahmadu Docteur, yawwa.
Docteur Ahmadu Amayoka, muna mishi gaisuwa na ban girma kuma bisa ladabi. Ina gaida kuma duk jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuma ina miƙa gaisuwa ta ta musamman ga mai alfarma Sarkin Musulmin Ngaoundéré.
Madalla, barka da zuwa, Malam Sabiu. Na so yi maka wani tambaya saboda ba mu da lokaci, insha Allah za mu dawo. Saboda na ga sarakunan gargajiya sun je sun, za mu dawo insha Allah, sun je fadar shugaban ƙasa wanda sarki, wanda shugaban fadar shugaban, sakataren fadar shugaban ƙasa ya musu muhimmiyar tarba kuma suka nuna goyon bayan su ga takarar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya. Daga ciki da akwai sarakunan yawanci na arewaci ne, ba ni za a ce babu sarkin Ngaoundéré a ciki. Sai kuma na san kana adawa da ainihin matakin da suka yi. Ya za ka yi magana a kai kaɗan a taƙaice?
To, za a rabe al'amarin ɓangare biyu. Ba za mu yi wa sarki wato rashin ɗa'a ba. Gaskiya, sarki sarki ne, har gobe muna girmama shi, muna kuma mutunta shi. To amma muna bara'a da wato wannan goyon bayan takarar shugaban ƙasan da ke wannan kuma ra'ayinmu ne, bai taɓa janubin shi ba, bai taɓa mutuncin shi ba.
Madalla.
Masha Allah.
Ka san sai masu hankali za su yi da wannan tunani. Idan ba ka ba, ka san marasa hankali sun da yawa yanzu. Wani ɗan magana da mutum sai ga sun ɗauka sun dagula shi, sun mai da shi wani abin.
A'a, komai na da mazaunin shi.
Yawwa, saboda shafukan sada zumunta a gurguje sai ka tarar da maganan ka na a réseaux sociaux.
A, babu makawa.
Sai sarki kuma ya kira ka ce, "Malam Sabiu, ya kuma kai magana ka kaina?"
A, wannan ra'ayinmu ne kuma ba mu taɓa rawanin shi da martaban shi ba.
Kuma kana da ma 'yancin faɗin abin da ka gani daidai ba, yayi daidai.
bai Kuma ba shi kaɗai ya tafi ba, sarakuna ne da dama.
Yawwa.
Wannan maganar sarakuna baki amfani, muke magana da shi.
ɗaya muke
Kuma musamman sarakunan arewa waɗanda suke wato ɗaure da rawanin cewa arewa suke shugabanta.
Haka.
Da wannan mu shi sa za mu ce a'a, zai iya yiwuwa bai da ra'ayin tafiya, amma kuma dole ya sa shi ya tafi.
Madalla, ko da ke sarakunan yammaci ma na gargajiya, manyan sarakuna sun je musu shugaban ƙasa mubaya'a. Ba kawai sarakan arewa ba ne, domin kar a zargi sarakan arewa kawai, duka sarakai a ƙasar Kamaru yawanci manyan sarakai Su ma shugaban ƙasa mubaya'a.
Ya kama dole, ka san ana yi ba yi da kai.
Wasu ma, bari in gaya maka ɗan labari a gurguje. 'Yan yammaci wanda suke Turai suka ce idan suka ga wa'annan sarakan za su kore su. To wannan abu ne wanda Abin, ka samu labarin ko?
Allah ya kiyaye.
Yawa, abin, to abin sai a hankali yanzu.
To yanzu ni tambaya da nake, Sauran 'yan wayannan jihohin wanda su suna da nasu jam'iyyun, kamar yanzu su Bello Buba da su Ciroma, 'yan arewaci ne.
A gurguje.
To yanzu wato su ba za su iya zuwa masarautan, tunda su wayannan sarakan sun zaɓi wanda za su zaɓa. Wato yanzu su an sallame su kenan ba?
Ba dama kuma ai.
A'a, za su iya tafiya, za su iya tafiya da dama. Muna ganin waɗannan 'yan adawa Sukan tafiya su roƙi addu'a, kuma sarki suka, mafi yawancin sarakunan arewa sukan cewa kowa ya yi siyasa amma tare da mutunta siyasan wani.
Masarauta kan gidan kowa ne.
Tunda su gwamnati ya siyasantar da su.
Wannan ai su yanzu sun nuna matsayinsu, sun ce su wane suke so.
Paul Biya suke.
Wane suke so, amma kuma ba su ce dole kuma sai a bi wane ba.
To yanzu ya Bello Buba zai samu ƙarfin tafiya wajen su?
Sun tafi 'ya'yansu.
Ya je mai su ga su nuna
ra'ayin kansu ne, kuma ba abin, ba mu da tabbacin cewa ranar zaɓe ne za su zaɓi.
Ya za a yi 'ya'yanka ne duka
A'a, ai da ra'ayin mutane, abin da ka nuna shi ake, shi ake yi.
Wannan shi ne wanda muka fi so, ai suna da hurumin nuna manufansu, nuna wato wanda suke so, amma ba su da hurumin cewa wato kar a zaɓi wani wanda suke so.
ko kuma a zaɓi wani
Ba su da wannan hurumin, mu ba mu ba su dama ba.
A matsayinsu na iyayen kowa, ba za su ce ga wanda
Gwamnati ya mayar da su iyayen mai tarayya da su.
Gwamnati ya mai da su yanzu
a matsayinsu na iyayen kowa, al'adarmu da muka sani namu na Hausa Fulani, ko sarki baya bayyana matsayinsa ya ce ga wanda nake so.
Alhaji Labaran, gwamnatin Paul Biya dole a yi.
Wato abin da ya fi dacewa Alhaji yake faɗa. Abin da ya fi dacewa, sarki na kowa ne.
To amma yanzu
kamar da 'yan coci, kamar da 'yan coci na kowa ne.
dole ne sai
Ga su Kodjo ya ce shi baya tare da shi.
Yawa, shi ya tarbi ma 'yan adawa, ya tarba shi. Ya tarbi 'yan adawa suka tattauna da shi, wato ya saba
ma ka'ida. To mu dai martaban sarakuna na matsayin shi, amma kuma muna adawa da abin da suka
Malam Sabiu, an saurare ka, siyasar da kake babu laifi insha Allah. Muna nan tare da Ahmad Yaya, Dr. Ahmad Yaya, ɗan siyasa shi ma. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari Sadu, godiya muke da gayyatar mu wannan zaure mai albarka.
Haka.
Da kaman kullum idan mun samu dama, za mu amsa wannan kira, kuma za mu zo mu tofa albarkacin bakinmu. Kuma da fatan za mu amfani kanmu kuma mu amfani wanda suke kallon mu. Saboda haka ina gaishe da duk wanda muke tare a nan zaure da kuma duk wanda suke kallon mu.
Ana gani kamar jam'iyya mai mulki ta riga ta fara kamfen ko? Domin tarbar baki, tarbar 'yan Kamaru da Ngoh Ngoh yake yi, ana gani al'amari ne na siyasa. Sun riga sun fara kamfen ko ba a buɗe take yanzu?
A'a, wato
a hukumance ba, amma ta wani ɓangare idan duba.
Ka san babu yanda za a yi wannan kamfen da suke shine iyakan kamfen da za a yi, saboda ana kamfen da mutum da ba a san ma yana raye ko bai da raye ba.
A'a, ba ka.
A'a, gaskiya ne. Kaga ko a wani lokaci idan za a yi abu, a gani wannan taryen da ake yi, foton Paul Biya ake saka a baya.
Wato mutumin mutuminsa.
Yawa.
Ba shi kansa ba.
To mutum kuma mun san kuma a nan Kamaru al'adan da a lokacin.
muka sani. Wato kana nufin ba zai bayyana ba
A'a, al'adan da muka sani a nan Kamaru, idan mutum ya mutu aka yi tafiya, foton shi ake nuna mutane. To nan kuma duk taro kuma da ake, wannan gaskiya.
Yana raye, yana raye.
Wannan, a'a, ba mu ce ba.
Akwai wanda yau ya fito a débat ya ce ya je ya yi déposer dossier shi na ƙungiyansu akan a yi masa sayi, ya ga mai ƙasa ya tabbata.
wannan, wannan
Mai ƙasa kam an sha faɗa ya mutu.
Yawa, mai ƙasa na nan lafiya.
Wannan yana nan, yana nan.
Kuma muna fata, kuma ana gani zai kamfen shi kansa.
Muna, ni yanda nake so a fahimta, yanda mulki yake da daɗi, mulkan ƙasa da mutum ba zai iya fitowa da kanshi ya nuna wato fara'a, ya ce mutane na, ga abin da na yi muku na shekarun baya, kuma yanzu ina nema ku bani goyon baya. Don Allah.
Wato kai kana ganin abin da Ngoh Ngoh ya yi nan, Paul Biya ne ci ya yi wannan?
Ya za a ce Ngoh Ngoh da kanshi yana ganin Paul Biya ne?
Aya, ba ka ce ba.
Ya za a yi
wannan abu ne kamar wuya.
Ba san ma abin da yake ciki ba.
Za mu ci gaba, Malam Yaya. Muna maka fatan alheri, barka da zuwa. Yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye, wanda ainihin zan fara da Alhaji Labaran Bagobiri. Alhaji Labaran, gwamnatin Gabon ta ɗauki wannan mataki saboda alkawarin da shugaban ƙasa ya yi tun yana yaƙin neman zaɓe. Ya ce le Gabonais avant tout, wato ɗan Gabon sama da komai.
Sama da komai.
To yanzu sai yana kamar cika alkawarin.
Domin ya fara sayan motoci da dama Na taxi wanda ya ba ma 'yan ƙasar zalla.
na taxi.
Tun daga wani lokacin sai aka fara tunanin cewa lallai kuwa wannan da ko wani ɗan tangarɗa da zai kawo. Kuma sai aka lura cewa majalisar ministoci ranar 16 ga wannan wata da muke ciki sun fito sun yi bayanin cewa daga yau, daga wannan ranar dukkan ƙananan sana'o'i zai koma ga ainihin 'yan ƙasar. Kuma idan ka duba ƙananan sana'o'in nan, abubuwa na teloli, gyaran takalma, Ɗinki Da sauransu, yawa, da makaniki, da gyaran waya, da sayar da waya.
Lissafa. da sauransu. Ƙananan sana'o'i.
Yawa, ƙananan sana'o'i dai ba sai mun lissafa ba. Sai zama cewa wannan mallakar yanzu 'yan ƙasar ne. To baƙi kuma ba za su yi wannan aikin ba. Wannan wani mataki, me yake nufi akan wannan mataki? Wannan korar ana gani kamar wannan so ya sallami baƙi ne kawai su fita ƙasar, ko kuma a'a, kai kaga ka ya cancanta ya fifita 'yan ƙasarsa sama da baƙi?
Eto.
Idan ka duba wasu ƙasashen dai ba haka ba ne.
To ka san wato idan muka duba tsari na tafiyar da ƙasa, idan mutum yana shugaban ƙasa, farkon abin da yake wajibi a kan shi shine ya kula da 'yan ƙasansa. Shine ka'ida. To Gabon ita tana da wata al'ada ne wanda aka riga aka soma tun ɗaukan mulkin kansu, cewa ƙasa ne da baƙi ne suka fi yawa. Kuma duk sana'a da ma 'yan ƙasan ma Gabon ɗin gabaki ɗaya, idan ka bincika, duk 'ya'yan baƙi ne a Gabon ɗin ma. Mafi yawanci kashi 70 za a ƙasan za ga duk 'ya'yan baƙi ne, su ne ministoci, su ne manya, su ne ko'ina za ka gansu. Saboda ƙasa ne da baƙi suka samu ƙarfuwa tuntuni, su suke yin komai, su 'yan ƙasan ba su komai. Suna sai dai kawai aikin ofishi suke so, kawai su zo su zauna a biro su yi aiki. To wannan abin ya tafi. To yanzu su sun ga cewa irin wannan tafiyan ba zai yiwu ba. Saboda tsohon shugaba Bongo shi ya saba musu da haka, ana ba su kuɗi suna kashewa suna jin daɗi. Yanzu abun ya canja. Shi yasa shi wannan shugaban a tunaninsa yana ganin cewa ta wannan hanyar zai samu karbuwa a wurin 'yan ƙasar. Shi yasa ya kawo wannan tsarin cewa ya kwato ma 'yan ƙasar Gabon Haƙƙinsu shine na sana'o'i da suke, ya sa su, ya tilasta su su fito.
haƙƙinsu.
Hatta maganar noma ma an yi magana kwanaki cewa ana kiran 'yan ƙasar Gabon su koma aikin noma da sauransu.
Ya koma ga 'yan ƙasar Gabon.
Wannan idan muka duba ta ɓangaren wato 'yancin ƙasa na ɗan ƙasa, daidai ne, babu wani abu da za a iya zargin su a kai. To amma idan muka koma kuma ta mu'amala na tsakanin ƙasashe da ƙasashe, akwai matsala. Saboda yawancin ƙasashe kamar na nan Afirka ta Tsakiya, akwai yarjejeniya da suka kulla wanda 'yan wasu ƙasashe za su iya shiga wasu ƙasashe su yi sana'a, su yi aiki ba tare da wata matsala ba. Yana daga cikin yarjejeniya da ƙasar Gabon ɗin ta yi sayi a kai. To a nan ne matsala yake. Da yawa daga cikin ƙasashe makwabta dama ana kukan cewa ƙasar Gabon ba su barin a shiga ƙasashensu a ta fannin zirga-zirga da kuma harkan kasuwanci ma, da su da Guinée Équatoriale a wannan Afirka ta Tsakiyan sun ki buɗe al'amari ya tafi yadda ya kamata. To kaga wannan zai daɗa kawo koke-koke da matsaloli ga ƙungiyar
CEMAC.
CEMAC wanda ake tafiyarwa na Afirka ta Tsakiya. To akwai matsala akan wannan. To amma shi shugaban, ina gani burin siyasansa da alkawarin da ya ma al'ummarsa shine yasa ya ɗauko wa'annan mataki domin ya abin nan, ya sanya ya tabbatar da wannan doka. Kai dai abin za mu koka saboda yawancin al'ummarmu a yanzu gaskiya za su shiga la haula wala quwwata Saboda a gaskiya sai dai su dawo ƙasar Kamaru su zo su zauna, domin wannan kora da hali ne.
quwwata illa billah.
Idan aka hana su sana'a, me za su yi a ƙasa? Taxi dama baƙi ne suke yi, ƙananan sana'o'i baƙi ne suke yi. Idan aka sallame su, to ya za su yi? Dole su koma ƙasashen su domin ba za su iya rayuwa a ƙasan ba. Shine kawai. Wani salo ne na sallaman su, su bar musu ƙasa.
Za mu dawo gare ka insha Allah. Malam Ismaila Bala Ahmad, abu ne wanda yake da sarƙaƙiya sosai idan ka duba zamantakewa kamar da Alhaji Labaran Bagobiri ya ce. Kuma wannan abin a watan Afrilu da akwai kimanin taxi kimanin 300 da aka kama su saboda ainihin wai ba su da takardu, ba a san da suka fito ba, Bayan kuma ko da a Kamaru suka shigo, ana douane, ana fitar da, akwai takardu wanda yake nan. Yanzu hakan nan taxi in an kama, mutane na roƙo cewa a mayar musu taxin su saboda babu aikin yi, ga kuma lokacin komawa makarantar yara ya zo. Sai ga wannan matakin kuma aka ɗauka, aka ɗora akan ɗaya matakin na taxi da shauransu. Yanzu ya kake ganin wannan al'amarin? Kai kana gani kamar da Alhaji Labaran ya ce, kamata ya ce 'yan Kamaru in sun wala Allah sun dawo su bar mutane ƙasar su idan ba sa son su, su bar musu ƙasar su.
Ni, Zakari, na gode da wannan magana, domin magana ne da ya ci a koyaushe mu rinƙa yin shi, irin maganan da ya kamanci makwabtanmu da
zamantakewa. Haka ne ƙasashe.
Abin da shi mai ƙasan ya yi, wato yana nan kamar promesse politique ne, amma abu ne pratiquement impossible. Impossible.
Ba za a yi, ba zai taɓa garu.
Ko ya yi, ba zai
Ba zai samu tasiri, ba su samu tasiri.
Na ɗaya, est-ce que Gabonais ɗin suna da formation yin makanikanci? Ba su da shi. Est-ce que suna da expertise abin da shauran baƙi suke yi? Ba su da shi. Wato abu ne, mafarki ne. Kuma na biyu, wato zamantakewa, kamar da aka ce, kamar CEMAC. CEMAC na da sharaɗi. Wato akwai lokacin da aka zauna Kamaru aka yi lissafin ganin cewa Kamaru ba, CEMAC ba ta mata amfani. Manya suka zauna suka ce domin duk effort Kamaru ne take yi, take imposer saboda a yi zama. An gwammace ma Kamaru ta ƙaura CEMAC, ta dafa, ta koma ta shashin Najeriya. Wannan manya masana su suka yi. To yanzu kaman Gabon daga istida'i su an saba musu da kaman da ya ce, daga Bongo, daga su Baobab,
duka an saba musu da sakaci, ba su aiki wani aikin ƙarfi, suna zaman jin daɗi, baƙi ne suke komai.
Kamaru ne kamar da kace an sayi motoci, an zo an raba, an kama na wasu, wannan tabbas haka ne. Wannan ba za a bari ba. Gwamnatin mu ma ba za ta bari ba, don dole a mayar musu da droit su. Kuma ko da za su dawo Kamaru, il faut que yanzu a yi da wajewa cewan Gabon daga yau ta fita cikin sharaɗin CEMAC. Wannan shine gaskiya.
In ba haka ba, ya saba ma ka'idan CEMAC.
Ya saba ma ka'idan
CEMAC. To, amma ba kawai farko suke saba ma ka'idan CEMAC. CEMAC ba ta
ce
komai. CEMAC ba ta ce komai domin ana ɗan barin, ana minimizing shi ne.
Ana ɗaukan shi kamar
ba komai ba. Amma akwai gurin jurisdiction ɗin CEMAC inda za a iya shigar da ƙara. Kuma wato na ƙarshe, don muna da yawa, ni ban ganin wannan tasiri a kan 'yan Kamaru. Don 'yan Kamaru a Gabon, in kowa ya gani, mutane ne da suke da ƙwazo kuma sun riga sun fi ƙarfin irin wayannan harkokin. Suna da manyan harkoki, alal misali bankuna, suna da kamfanoni.
Wato 'yan Kamaru ba su wahala ba?
No, ba su wahala ba.
Kamar ya 'yan Kamaru ba su wahala ba? Ƙananan sana'o'in da suke yi suke samun kuɗin su. Yanzu an cire musu
hannu. Yawancin wayanda suke irin wayannan ƙananan sana'o'i, 'yan Afrique de l'Ouest, musamman masu Béninois.
Da Kamaru ma na yi.
Yauwa, Kamaru na yi, shine nace.
Teloli da sauransu.
Teloli da sauransu, ai Kamaru ne Najeriya.
To, ko da suna yi, ba za su yi wahala kamar da ake tuna cewa za su wahala ba. Kuma shi Gabonais ba za su kai ba, don mun ga wannan irin al'amarin din a, alal misali, a Guinée Équatoriale, da suka ce baƙi sun matsa musu, a kori baƙi. Gidajen da suka ɗan gina ba ɗan haya, kasuwa duk aka rufe, shaguna duk suka rufe, kowa suka ƙaura. Su ne kuma suka zamana suna kuka cewa il faut que a bar baƙi su dawo. Ka gani, wannan ina son ja hankalin Gabonais, su masu kallon mu, da cewa su yi tunani, su ga cewan kaman Canada kowane shekara tana lancer visa ta ba ma mutane, saboda ba ƙasan da za ta ci gaba ba tare da al'umma ba. Amurka na wannan. Su ya ci su kawo mutane. Kuma maganan baƙi, suna da wannan matsalan akan cewan kai haifaffen Gabon, kakanka an haife shi a Gabon, amma ana maka wani
kallo kaman kai baƙo ne, ko dama.
wannan Il faut que wayanda suke nan su za su ci 'yancin kansu. Su jajirce, su tsaya, su ce muna so mu sani idan mu Gabonais ɗin ne ko dai akwai wani abu.
Kuma sun yi zaɓe.
Yauwa, kuma sun yi zaɓe. Suna zaɓe koyaushe. Kuma akwai a cikin su, akwai su sénateur, akwai su maire, akwai ministoci kamar da haka ne. Amma a ciki ba za a dinga zama ana kallon ku kamar Gabonais rabi ne da wani Gabonais ba.
Wannan
ana zaman ɗarɗar, ana zaman tsoro.
Eh, ana zaman tsoro. Wannan ainihin su ne za su ci.
ba za a iya tofa albarkacin baki ba saboda
Ai wannan abin ba yanzu ya fara ba, kar ka ce na katse ma hanzari, ba yanzu ya fara ba. Tunda a Gabon ɗin yanzu da takaddan da kake takama cewa kai ɗan ƙasan Gabon ne, irin waɗannan masu wannan matsayin, ba za ka iya yin fasfor, ka je ka yi fasfor ba, ko ka yi wani abubuwa, da ka zo sai a ɗauki takardunka a ajiye, ba za a yi maka ba, saboda ana ganin ka kai ba ɗan ƙasan Gabu ba ne na ainihi.
Wannan shine matsalan da za su ya ce su jajirce, ɗauki mataki mai
yawancin musulmi ƙarfi. Sunan Amadu na da sunan Ubam a ƙasan.
Yawwa.
Aka tilasta musu,
a tilasta musu. Wannan kuma bai yi ba. Ya ci yanzu nan da ƙarfi da yaji su ja 'yancinsu da ƙarfi, ko da ma zai kai su riƙe wayansu
makamai. Idan ka ce da ƙarfin nan ne, magana ta yayi nauyi da gaske.
Eh, haka ne, wannan magana ne.
Me da ƙarfi, me da minti da ƙarfi?
Da ƙarfi, ko da za su riƙe makamai ne.
Hausa bakwai ba ta da wannan.
Wannan ga haka ne.
Malam Ismaila, Malam Ismaila, ba zai yiwu ba.
Kai na za mai da su duniya na kallo.
Malam Ismaila, Malam Ismaila, wannan magana, Wannan magana ta ƙeta iyaka.
duniya ma ba za ta yadda.
Yawa, wannan magana ta ƙeta iyaka. Ka ce mu a nan ƙasar Kamaru muna harzuka an yi rikici a Gabon, ba nan ba, ba daga nan ba.
daga
Docteur Yaya, abu ne wanda idan ka duba akwai rikicin diplomasiya wanda yake cikin wani abin wanda a halin yanzu ƙasashe da ke maƙwabtaka da ƙasar Gabon ta wani ɓangare idan duba, sai ka ce baka san abin da yake faruwa ba, domin ba karon farko ba ne da Gabon ke irin wannan abin, kuma ba abin da ake musu. Sai kwanakin baya, wala Allah, ministan kula da ƙasashen waje, 'yan ƙasashen waje, Lejeune Mbella Mbella, ya kira jakadan ƙasar Gabon a nan Yaoundé, ya tuntuɓe shi akan korar baƙi da ake yi. Suka ce a'a, takardu ne ba su da shi, shi sa ake korar su da shauransu. Abin kuma ya shige haka. To kaga wannan karon ƙasar Benin ta ɗauki mataki, shugaban ƙasa ya ce shi zai tura jirgin sama a kwaso 'yan ƙasarsa su dawo. To ba ka ga cewa irin wannan matakin ya cancanta ce ƙasashen da ke maƙwabtaka daga Gabon su ɗauka ba, domin yin barazana cewa maganar panafricanism ne wannan, wato kishin Afirka ya kasance a zukatan 'yan ƙasar Gabon, saboda ƙasar Gabon sun mai da wato baƙi ba komai ba, sun mai da 'yan ƙasar su ne abu. Kuma 'yan ƙasar idan ka duba ba su da wannan ƙarfin aikin, ba su da wannan tunanin, ba su da wannan kuzarin, ba su da wannan ilimi. Yawanci baƙi ne ke zuwa irin waɗannan ayyuka, ko da ƙanana ne, da manyan ma baƙi ne, baƙi ne ke waɗannan ayyukan. Kai masu kuɗin ma yawanci idan ka duba baƙi ne. Ya za a ce farat ɗaya a yaddan ma ainihin Brice Clotaire, wanda ake ganin cewa wannan zai iya kawo gyara, ya canja abubuwa, amma kuma ta wani ɓangare idan duba kin da 'yan Gabon suka yi masa, Gabonais avant tout, shi nake ga yake kan.
Eh to, ka san Zakari Sadu, ya kamata a ce idan za a yi magana a bambanta wato batun. Kada a haɗa su, a dunkula su a lokaci. Muna batun akan maganan sana'o'i.
Eh, kana sana'o'i shi abin da muke yi ne, dole ne.
Kar mu kawo waɗansu ɓangarorin da bai shafi wannan ba.
Kamar me?
Masu kallon mu su fahimci abin da muke magana.
Kamar me bai shafa ba? Kamar me?
Bai shafi a magana, a'a, zaman Gabon, a'a, maganan cewa, a'a, abin nan, maganan baƙin da suke Gabon suna wahala, wannan duka ba shi ne yanzu. Muna batun tukuna. Ina so ka ban dama in ba da abu dalla-dalla. Na farko, akwai tsarin ƙasa da ya bambanta da tsari kuma na wato na ƙungiyance, daban-daban ne. Kowace ƙasa da tsarin shi. Kuma a yau idan kuma gwamnati ta sa lura cewa wannan fa abubuwan nan idan ban ba ma 'yan ƙasar nan aiki ba, wannan akan gwamnati ne wannan charge zai dawo. Dole ne gwamnati ya duba tsarin da ya kamata. Na farko tukunna ya ce to yanzu mu mun gani kamar da ya ce ba su shirya ba, a shirye suke, ba inda za a yi wannan mataki.
Mataki ba tare da an shirya ba.
Ba a shirya ba. An riga an shirya. Kuma a cikin shiri kuma an riga kuma an tace, an tarar da cewa kuma akwai da yawa masu zaman wato 'yan ƙasar Gabon da ba su da aiki. Kuma za su yi wannan aiki ɗin. In ba haka ba zai iya sayi motocin nan ba. To wannan tsari ne na wanda duk mutum, duk shugaban ƙasa zai kishi wato 'yan ƙasan shi tukunna. Saboda kowa na da 'yanci a ƙasan shi.
Wajibi.
Ko ba haka ba? Na farko tukunna. To saboda haka ni na je Niger, na ga a tsarin Niger yau ba baƙon da zai iya tuka taxi a Niger. Kuma yau idan ka koma cikin Afirka, duk ayyuka wato na ƙananan da ake gani duka kuma 'yan Niger ne suke yi, amma ƙasar su ba su aiki. A Niger ba su aiki. Taxi yanzu ba an sa wannan tsari ne, baƙo ba zai iya tuka taxi ba saboda ba ma 'yan ƙasa. Amma duk sauran maçonnerie, abin nan ɗinki, dukkan wannan aiki duka baƙi ne suke wannan aikin a ƙasar Niger. Saboda haka wannan ba abu sabo ba ne. To bayan wannan zan dawo akan baƙi.
Duk baƙo da ya tafi ya bar ƙasar shi ya tafi wani ƙasa, to yanda ƙasar ya yi tsarin ƙasar, dokan su haka za ka bi.
Dole mutunta.
Ba inda za ka yi don an sa wato kuɗi, abin nan, 850 000 na abin nan. Wannan in ka ga dama za ka iya ka biya wannan takarda, ka zauna kuma yi maka amfani, kuma ka amfana kuma da wannan ƙasa ka zauna. In ba haka ba ka koma, ko ba haka ba? Wannan tsari na ƙasa kamar da suka yi na Faransa, wannan duka wai mutane suna yawan yin abubuwa wanda wato ya kamata mu gane cewa ba don ɗan ƙasar Faransa na biyan wato kuɗi jaka 150 ne za a kuma kamanta shi da wannan. Daban-daban ne, intérêt ne. Idan 'yan Faransa suka zo, menene suke amfana ma 'yan ƙasar Gabon kuma da kuma 'yan Afirka? Duk wannan shi a matsayin recette yake ɗauka. In dai ka shiga za ka zauna ƙasa na, to ka biya ni abu kaza, to ka yi duk abin da ka dama. Ai shine dama abin yayi. To saboda haka ina so in dawo in yawanta cewa dukkan ƙasa yanzu me ya kawo mana matsala ce a nan ƙasar Kamaru? Ai don wannan ne an fifita baƙi akan 'yan ƙasa. Baƙo ya zo ya ce zai abu, a ba shi dama, a ba duk abin da ya kamata, yana abin shi. Mun ga inda su abin da Libani suka yi, ba ka isa ka yi abin da su suka yi ba. Ka ga irin tsari, dukkan takardar da suka za a ba su duk autorisation, amma ba a ba ma 'yan ƙasa. Homme d'affaires mun ga da yawa yanzu inda ake da su. To wannan duk wani ƙasa za a samu a yi tsari. Me yasa? Saboda kuma wannan maganar cin hanci shine kawai yake abin nan. Amma idan aka yi tsari, aka nuna kowane jiha, aka tace wa su mutane nawa ne suke da ilimi kuma ba su aiki, wani secteur ne kuma aka yawanta, kuma kowane aiki ne, wannan tsari na ƙasa, ko ba haka ba? To zan gama ta, zan fita ta nan, zan iya cewa yanzu akan maganan aka dawo akan da ƙasar Gabon a cikin yankin Kamaru, in gaskiya muke so, ita ce ƙasa da ake tuna ma wato ba su da wuya ka samu 'yan Gabon su yi miliyon 1. Idan gaskiya muke so, idan za a ɗauki ƙasar Gabon da na Kamaru da muke na wajen miliyon 30, a ce shi a yi daidai don Allah, ai ba zai yiwu ba. Dole su yi tsarin su daban, na Kamaru kuma daban. Mu muna nan miliyon 30, su suna miliyon 1.
Mamaye su za mu.
To ko ba haka ba? Dole ne sai a sanar wato kuma ƙasa ce kuma wato presque kuma wato abin da muke da shi nan su suke da shi a can. Ko ba haka ba? Duk ƙasa ne. To ya kamata a ce kowace ƙasa na da tsarin shi, kuma mu kuma mu bi wannan tsarin ƙasar ɗin. Amma a cikin zamantakewa, idan yau aka ce an hana 'yan cikin wato yankin CEMAC shigowa Gabon, wannan magana ne daban. Ba hana ba, an ce ka shiga, shigowan ma banza ne. Amma in ka shiga za ka zauna ka biya abu kaza. To wannan ai babu matsala.
Bisa ka'ida, idan ka mutunta wayannan ka'idodin.
Kuma abin da shi Président ya faɗa, ya ce duka 'yan ƙasar Benin da za su koma. Wannan tsari ne mai kyau dama. To idan da a ce ba hakan ba, yaushe ne shi zai kira 'yan uwan shi, 'yan ƙasar shi su koma? Ai wannan tsari mai kyau kenan, zai ɗauki matakai da ya kamata saboda wannan su dawo a cikin mutunci, kuma a ba su aiki, ko ba haka ba? A wannan ci gaba ne. To Allah ma wahala suke ma wancan.
Idan da akwai aiki, me yasa suka fita? Idan da akwai aiki, me yasa suka tafi nema wani waje?
Tafiya nema wannan al'ada ne na kowa. Wannan ba abu ne ba wai kana ga mutum na da komai zai iya bari komai ko tafi ga abin nan. Ni na zauna ƙasashe a cikin shekara 12, na zauna ƙasashe guda biyar daban-daban. Don wannan duk na zauna, duk wannan na ga kuma tsarin ƙasar, kuma na gama na dawo abina, ko ba haka ba? Kuma na je ba wai kuma a je kuma wahalance, na je na buɗe kamfani, na aiki, na yi komai da komai na. Na gama kuma na dawo abina.
Kana ɗan tattaɓawa ka gani wace ƙasa ce tafi domin ka zauna a ciki. Amma duk da wayannan ƙasashen da ka dawo ƙasar ka, ƙasar ka ta asali.
Aiki, to wani aikin za a ba su a can?
Wani Malam Muhammad Sabiu Inuwa, a matsayinka na farar hula, ya kake ganin wannan matakin ƙasa, mataki da Gabon ta ɗauka a wannan lokaci?
ba aiki kuma.
A gaskiya kai tsaye ba ni da wani tantama, zan ce ƙasan Gabon ta tafka babban kuskure ta ɓangare biyu. Ta ɓangaren wato diplomasiya na duniya baki ɗaya da kuma ɓangaren sharɗoɗi na tsakanin ƙasa da ƙasa Baki ɗaya.
haka ne.
Har kuma ma uwa uba ɓangaren wato yarjejeniyar shekara 2002 da ƙasashen CEMAC suka haɗu suka yi shi, ta take shi. Farko ɓangaren diplomasiya, yau idan duk shugabannin ƙasashen Afirka sun ɗauki matakin da shugaban ƙasan Benin ya ɗauka, ayan tambaya wanda mu duk za mu tambayi kanmu kamun Gabon ta tambaya, Gabon tana da mafita? Wannan shine babban sharaɗi, babban abin da za mu tambayi kanmu. Na biyu, idan aka zo ɓangaren wato mu'amala tsakankanin ƙasashe, duk wata ƙasa Wani ɗan ƙasa, musamman Afirka, yana da daman zagawa cikin wani ƙasa, kuma bisa sharaɗi da doka. Idan ka girmama ƙasan, domin ɗazu na ji doktor na cewa kowa ya girmama wato dokan ƙasa. Babu wanda ke shiga ƙasa bai, ai in ka ji ma ana maganan hakki a ƙasa, to babu makawa mutum ya girmama dokan shi. Kuma abin da ya kamata mu sani, ina kyautata zaton ni da doktor dai sai dai mu yi kunnen doki a yawo ko kuma ya ɗara ni. Wannan hakan ne, mun yi yawo da dama. To a doka ya nuna duk wanda ya biya takardan zaman ƙasa yana da hakki daidai da ɗan ƙasa. Yana da kariya wanda gwamnati za ta bashi daidai da ɗan ƙasa. Yana da hurumi a cikin ƙasa. Abu ɗaya ta hana masa, shiga siyasan ƙasa. Wannan doka ta shafe mishi shi. Wannan ma ya danganci ƙasa. Wani ƙasa in ka biya takardan ƙasa misali sau takwas, an baka daman ka shiga hurumin siyasan wannan ƙasan. To, ka gani yanzu waɗannan waɗanda aka kafa musu doka da sharaɗi suna da kuɗi da suka biya na zaman ƙasan in, kuma kuɗin nan mai tsada tsugugu, kar ma mu yi maganan wasu Afirka, mu yi maganan Afirka ta nan kusa-kusa. Kuɗi ne mai tsada tsugugu suka biya suka zauna. Kuma sana'a ne wanda su 'yan Gabon in ba za su iya yi ba, ba su yi, ba za su yi shi ba. An san su, duk duniya an san Gabon da lalaci, da rashin wato ƙwazo, da rashin himma. Kuma an san su da rena baƙo da ƙin baƙo, wanda ba so ɗaya ba suke wannan, da Gabon da Guinée Équatoriale.
Haka ne.
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba suke irin waɗannan ɓarnan na taka dokokin wato sharaɗi na CEMAC, da sharaɗi na Majalisar Ɗinkin Duniya, da sharaɗi na mu'amala na diplomasiya, kuma a haƙura a bar su hakan nan. Ban san me yasa ake zuba musu ido ba, ake barin su suke cin gashin su ba babbaka, wato ba wanda yake ce musu ku share bakin ku. Gabon in nan fa ƙasa ce wanda a yau in Kamarun nan ta ɗauki mataki, ta ce za ta yi irin abin da ta yi wa al'umman ƙasashen Afirka, wallahi Gabon ina kyautata zaton ba za ta iya jurewa wata ɗaya ba. Za ta durƙushe ta roƙi gafara. Wannan ƙaramin misali muka ɗauko, amma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, takan takura ta gallaza wa 'yan ƙasan Kamaru ta baza su. Koma bayan akwai yarjejeniyar shekara 2002 da aka yi na wato, ban san ya ake kira circulation.
libre Circulation.
Zirga-zirga
tsakanin ƙasashe guda biyu, wanda wato tsakanin ƙasashe guda shidan nan, da mutum da dukiyan shi zai iya zirga-zirga babu matsala. Kai har aka baka ma daman samun aƙalla kwana 99, 90 jours, kwana 99, kwana 90 kenan a wata ƙasa wanda ba ma ka da biyan wani takarda, sai ka ɗara wannan kwanakin za ka biya takarda ka ci gaba da zama.
sannan za ka biya,
To, amma su Gabon har yau ba su yadda da hakan ba, Guinée har yau ba su yadda da hakan ba. To mu keɓe Guinée tun da maganan Gabon muke yi. A gaskiya sun kawo wani babban rikici wanda zai kawo musu matsala, don na ji sun ce tukunna Gabonais, tukunna Gabonais. Mun yadda tukunna Gabonais. To yanzu tukunna Gabonais kam, shin tukunna Gabonais zai ba su daman nika 'yan ƙasashen Afirka ne? Su ma suna da ƙasansu, suna da gwamnatinsu, suna da dokokinsu, kuma sun zo nan ba su shiga huruminku ba, sun biya takardu. To dole ne kuma ku ba su kariya, ku ba su lura, ku ba su haƙƙoƙinsu wanda ya dace da su.
Kuma suna aiki,
suna aikinsu, suna kuma biyan haraji. Madalla, suna biyan ku haraji a ƙasanku. To dole ne ku kuma ku girmama su. Amma in an ce wai an keɓe wani sana'a wanda za su yi da wanda ba za su yi ba, wannan wato bisa alamu dai kamar yadda Alhaji Labaran ya faɗa ɗazu, kora ne wato da hali suke yi wa mutanen ƙasashen Afirka. Kuma ina tabbatarwa idan suka yi wannan, wallahi ba za su samu mafita ba. Domin idan ƙasashe da dama suka ɗauki wasu matakai a kansu, to su ma ba za su samu mafita ba. Saboda haka kuma banda wannan, akwai mutanen ƙasashen waɗanda suke fitowa suke zazzagin al'umman ƙasashen Afirka, har da kiransu bayi, matsiyata, matalauta. Wannan akwai shi a yanan gizo, muna gani da dama. Mu ba mu goyi wannan ba. Kuma shugaban ƙasa mun yadda hakkin shi da hurumin shi ne ya ba wa 'yan ƙasa aiki, ya kare su. To amma sharaɗi na nan, kada kare 'yan ƙasan shi ya kai shi da cutar da 'yan waɗansu ƙasa waɗanda suna da haƙƙoƙinsu wanda su ma ya kamata ya kare. Domin ba mu ga kuskuren shi ba da ya sayi motoci kamar 300 ne ko nawa ya ba wa 'yan ƙasan shi. Wannan Shine alamun karewa da irin abin da ya kamata yi, ba hana masu abin yi yi zai iya ce a'a wannan ne ba. A gaskiya ina kyautata zaton cewa ya kwafsa babban kuskure, wanda kuma ina kira da wato kakkausan murya a ƙungiyar haɗin kan Afirka ta Tsakiya, shugaban ƙasanta shine shugaban ƙasan cibiyar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, da ya ɗauki mataki mai tsauri cikin gaggawa kan ƙasan Gabon. Wannan ba za mu yi sassauci ma, ba za mu yi masa magana bisa karya wuya ba. Muna kiransa da kakkausan murya ya ɗauki mataki tsatsaura a kan ƙasan Gabon domin a nuna wa waɗansu izina da kuma darasi don kowa ya kiyaye.
Madalla, Muhammad Sabi, za mu dawo gare ka saboda ana sanar da ni cewa Abdulmumin Ɗanlami daga Paris na layi na nan tare da mu. Salamu alaikum, shugaba, barkamu da wannan lokaci. A matsayinka na ɗan siyasa, shugaban jam'iyyar UNDC, wacce hukumar zaɓe ELECAM da kuma kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru ba su yadda da ainihin wato takararka ba na zaɓen 2025. Me za ka yi cewa dangane da wannan batu? Saboda a koda yaushe kakan yi gwagwarmaya dangane da maganan ɗin wato yawan baƙi a ƙasa da kuma aikin da suke yi wanda ya saba ma ka'ida, ko kuma aikin da suke yi waɗanda ainihin 'yan ƙasa ba sa yi, saboda a koda yaushe kakan fito ka goyi bayan 'yan ƙasa, kuma kana ganin cewa bai dace a ce baƙi sun mamaye ƙasa ba kuma suna yi wasu ayyuka waɗanda ainihin ya cancanta a ce 'yan ƙasa sun yi. Me za ka yi cewa dangane da wannan matakin shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin ƙasar Gabon na hana baƙi ƙananan sana'o'i?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Zakari Sadu. Na gode da wannan tambayan da kai mini a game da maganan baƙi a ƙasa, yadda suke zama, yadda suke zuwa neman rayuwa a ƙasar Kamaru. Hakika tun da na ɗauki wannan parti, abin da na soma a kai ta maganan baƙi. Baƙi a ƙasa, duk wanda yake yawon duniya zai gaya muku kowane ƙasa na da luwanta na zaman baƙi da jin daɗinsu da kuma abin da za su yi da wanda ba za su yi ba. Duk ƙasar da ba ta da wannan, waɗanda take ‘ya'yanta za su sha wuya, kamar da muke gani a Kamaru kenan. Wato kamar tun ‘ya'yanmu da muke haifa mu 'yan ƙasa, su ne mu da kanmu ma mun fi so mu gani, ballantana ‘ya'yanmu. To haka ne, duk ƙasar da bata kakkare waɗannan ba, ta manta da ‘ya'yanta. Kuma duk inda kuka je yawo a ƙasan duniya, kuna ganin waɗansu ƙasan ma suna koran baƙi a hanya kafin a shiga garin, amma baƙi na kowace abin da za su yi domin su shiga wannan ƙasar. To mu ƙasarmu kuma Kamaru ta buɗe, ta sake, ta rufe ido wa masu shan wuya 'yan ƙasa. Ba ƙin baƙi ba ne, ba ƙin baƙi nake yi ba, amma kowane baƙo na da garin shi, kuma kowane baƙo ya san akwai luwa a garin shi. Yau ga Gabon ta fito da wannan abin nan, waɗansu ayyukan da baƙi ba za su yi ba. Gabon guda bakwai ta yi, ni guda 25 na yi. Lokacin da yanzu muna magana da gwamnati domin batun in ya je har gaban shi President Paul Biya, an kai masa wannan magana kuma ya fito a sau biyu akan wannan, amma ni na ce bai isa ba, magana bai isa ba, magana kawai ba zai isa ba, gara a fito sosai 'yan ƙasa su san ga abin da baƙi za su yi, ga abin da ba za su yi ba. Kuma a dawo da shi binciken da ake yi a su anguwa, a su gari, a ga me baƙo yake yi, yaushe yake nan, yaushe ya tafi, yaushe ya dawo, me yake ba wa ƙasa, me kuma yake kawo ƙasa, me kuma ƙasa take bashi. Duk waɗannan abu ne yake daga cikin tsari.
Da baƙo ya ji daɗin zama a ƙasanmu, kuma a daɗa kare shi in wani abu ta same shi. In ba haka ba, baƙi a ƙasa sai su yi abin da ɗan ƙasa bai yi ba, da kyar za a kama su. Ɗan ƙasa kan za a kama shi, an san iyayen shi, an san tushen shi. Baƙo in ya shi sanja gari, ba za a san shi ba. To duk wannan na daga cikin abin da na ce Kamaru ta yi latti, Kamaru ta bari, Kamaru ta saki. Kuma mu ba za mu yarda ba. Za mu tashi, za mu faɗi har lokacin da Kamaru za ta dawo kamar da saura suke. Mu girmama baƙi, baƙi su girmama mu. Muna da 'ya'ya, ba duka 'ya'yanmu ba ne za su fita. Na gode muku, na gode Zakari Sadu.
To, madalla shugaba, mun saurare ka da kunnen basira. Insha Allah za mu dawo da kai a kan wannan batu, musamman ma lokacin da za mu ɗauke ka wannan zaure na babban bako, musamman wato ranar Lahadi mai zuwa, wanda za mu yi shiri da kai kai tsaye tsawon wato hawa 2 kenan. Madalla, mun gode, Allah saka da alheri. Dama muna da batutuwa biyu, yanzu ina ga mun dakatar da na biyu saboda ainihin muhimmancin wannan batu wanda kowa yake so ya tofa albarkacin bakinsa. Alhaji Labaran.
Wato abin da nake son faɗa, ɗazu an yi magana a nan akan cewa idan baƙo ya biya kuɗin
séjour na zaman ƙasa.
Séjour na zaman ƙasa, yana da izini ya yi komai. Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne. Wannan gaskiya ne.
Mu mun zauna a ƙasashe da yawa, mun tabbatar a cikin passport kama da za a maka visa, ana gaya maka cewa an baka visa ka shiga ƙasar, amma ba za ka yi aiki ba. No permitting to abin nan duk za ka ga an rubuta.
Ba za ka yi aiki ba.
Wannan titre de séjour muke wa magana, ba visa ba.
Wato fahimce ni, wato misali na kawo maka ai.
Okay.
Akwai wanda séjour su a passport ake buga musu ai. Kamar ƙasashen Larabawa haka
aka dinga. Akwai, inda nan ne akwai, ana saka a cikin
passport. Ana sawa a ciki. Idan yana ciki a séjour ka, za a buga maka cewa séjour nan da aka baka ba na izinin aiki ba ne. Maganan aiki hanyarsa daban da za ka nema. Wannan sai ƙasar ta amince, ta ga cewa watakila kana da sana'a wanda su ba su da shi, za su amince maka ka zo ka yi a ƙasashensu. Wannan da yawan ƙasashe, mun zauna a Misira, ba mu da izini mu yi aiki. Saudiya ba izini ka za ka yi aiki.
Tsawon shekaru da
Waɗannan ba ƙasashen misali ba ne na Afirka, don mu ya
A'a, ƙasashe da ƙasashe dole ne a yi magana. Bai gama ba, bai gama ba.
Akan magana kake faɗa, ina so in kawo ƙarin bayani akan wannan Ƙarin bayani nake so in kawo, wato kamar da ya ce idan ka biya kuɗi na zaman ƙasa, ai muka ce mu yi bambanci tsakanin wato tsarin ƙasa wanda yake daban, wanda wato député suke zama su duba al'amarin ƙasar sai su yi abin don kenan zai iya sakewa.
Bai gama ba. magana. A gurguje, bai gama ba.
Docteur, tsarin ƙasa ba ta taɓa zama sama da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ba ta kuma taɓa zama sama da tsarin
Da akwai charte de, kamar da ka faɗa, da akwai convention
da kamin a yi charte, kamin a yi wato charte da ake faɗa, sai an bibiyi duk tsarin kundin ƙasashe,
sannan a haɗa.
An zo kun zauna kuma kun yadda.
Ku bar shi sauka, ku bar shi sauka, za ku yi magana. Alhaji Labaran, za ka yi magana mai farar guda, Malam Sabiu. Ci gaba,
Alhaji. To, Malam Sabiu yana ce ba za mu yadda.
Ina matsayin shi na ƙungiya.
Yana ban dariya. Wato abin da muke faɗa, wato kada ɗazu dokta ya yi wani magana, ya ce akwai tsari na izinin aiki wanda ƙasa take ba ma wanda take so ya zo ya aiki, ya zo ya aiki. Akwai wannan. Ko a ƙasashen Turawa Za ka tambaya, zan je in yi aiki kaza.
akwai, akwai.
Idan suka amince maka, za su baka visa, su baka séjour da komai da komai, ka je ka yi ka gama. Yawwa, expatrié. Amma akwai tsari a ƙasar wanda yake baƙo bai da izini ya yi aiki, sai gwamnati ya ba shi izini.
Su fita CEMAC.
A'a, saurare ni mana.
saurare ni, Fita CEMAC.
Ba
yi gashin kanka.
Wato wannan matsala,
kar ku kawo wannan magana.
Suna cikin Kafin ya zo magana CEMAC.
CEMAC. Wannan CEMAC.
A'a, ku bar shi magana, kada yi magana. Kowa zai, da ana jin mu kan mu
burkita wannan matsalan ba maganan CEMAC ba ne kawai. Maganar tsarin da duniya take tafiya a kai ne. Yau duk mutanen da suke zuwa ƙasashen Turai, ai ba izinin su je su yi aiki ake ba su ba. Izinin su shiga ƙasan ake ba su. Saboda haka in ka shiga ƙasan yanzu, Kafin ka samu aiki wata hanya ne kuma ta daban.
Haka ne.
Sai gwamnatin ya baka izini ka yi aiki sannan kake yi. Wannan abin da ake a tsarin ƙasashenmu na Afirka abu ne kawai da ba a bin doka dama. Mu ya mu ne shikenan a barka ka zo ka yi sana'a da ka ga dama, amma a ƙa'ida ba za ka yi aiki ba sai gwamnati ƙasar ya baka izinin ka yi aiki, ka yi sana'a.
Haka.
Yauwa, ko ka yi kasuwanci.
Haka.
Saboda haka mu mun zauna a ƙasashe wanda baka isa ka je ma ka ce za ka yi wasu shungullan wannan ba. Saboda a takardanka da ɗan sanda ya kama ka, kai kanka ka san.
To, waɗanne ƙasashe ne, Alhaji Labaran? Idan ka duba kuma wasu ƙasashe kamar da akwai ƙasashe kamar Kamaru, ban ce baƙi yawanci a nan suna da wani takardan izini su yi aiki ba.
Ba su.
Yawanci a ƙasashen CEMAC, kamar da Ismail ya ce, babu wannan ka'idan, wata kila sai ka samu takarda mai. To, me yasa idan da akwai, menene sa Ba bin ka'ida, saboda me ba bin ka'ida, Ismail, a ganin ka?
bin ka'ida ne?
Wala Allah ana bari kowa domin kowa ya ji daɗin sakewa ƙasashen Afirka.
Ina so in kawo ɗan gyara akan maganan.
To, gyara.
Shi Alhaji. Kamun ka zo ka shiga CEMAC, shi an binciki ƙa'idodinka da kake da shi, an binciki nawa, an binciki naka, an binciki na wannan. Yanzu shi a yi agencen ƙa'idodin, shi a yi équité, a tsara su.
Inda kowa ba zai
Yanzu shi a kawo muku tsarin yanzu zamantakewan mu nan ga yanda za mu tafi. Kun yadda? Eh, akwai da ba ku yadda ba, shi a gyara. To yau a ce Gabon, alal misali, 'yan Kamaru, 'yan uwa ne fa.
A CEMAC.
An ce wai an tsayar da su, an kama kayansu, an dakatar da su.
Wato a bambanta wani
Har magana da
aiki ne da shiga, ka kai kaya, ba kai kasuwanci ba, ka kai kaya ka fito.
da Ka kai kaya ka yi mai da shi a
Maganan kuma zama Wannan wani ka'ida ne daban ko a Ka'idan
a ƙasa daban ne. Wannan gaskiya daban ne.
Ba duka ba mu ki ba.
Ka'idan fa saboda
Ba mu ki ba.
Wannan ba haka ba ne.
Yau abin da za a faɗa ba, abin da suka yi abin kunya ne. Sun ba ma Afirka kunya. Afirka ta daɗe tana zagin Turawa, tana zagin Larabawa.
Adamu, idan mutum na layi babu laifi, sai ka
Suna da ƙabilanci. Yau a ce wai mu Afirka, wai mu ne wai kake koran ɗan uwanka Afirka da ya wahala a duniya ko ta ina ana koran.
Ai ba don mu Afirka ba.
Wannan abin kunya ne.
Yanzu ce ba
Kuma Gabon ba za su kai ba, ba ƙasan da ta kai haka.
Yaya Mayo kan kai kana ganin kamar wannan tsari ya dace a ce
an yi ta fara koran 'yan Afirka, Ghana ta yi, ta kori.
Ba magana ma
kori 'yan Ghana, aka kori 'yan Ghana duka.
Afirka ta Kudu, Afirka ta Kudu ma ta
Afirka ta Kudu. Wa ina a Gabon aka fara? Ƙasashe da yawa ga
Ba magana koro.
Muna jin ka.
Kamar Gabon?
Ta maka gyara kai ma akan abin da ka faɗa. Wannan tsarin da ka faɗan nan babu shi. Ana tsarin cewa yanda duk wannan ƙasashen na CEMAC za su tafiyar da wato shiga da fita da mutum da kuma abin da kayan saye da sayarwa. Haka ne, shine kadai.
Amma ba zama ba.
Na ƙasa ba zai zuwa.
Na ɗauki tumatur na, na kai kasuwan Gabon zan sayar, an ce ba na da duwan sayarwa. Ina tsarin take?
In ka je zama ne, wannan daban ne.
Wannan wani abu ne daban.
Za a baka dama.
Mu tsaya, docteur, mu tsaya akan maganan ka shiga da fita da sayarwa. Na ɗauki tumatur na, na shiga Gabon, na je kasuwa, suwa Mombo, suwa zan ka abin nan, na ajiye. Aka ce min baka da 'yancin sayarwa.
Kana da kwanaki da za ka zauna a
Abin da ya faɗa ne?
Ba haka ba ne.
Haka ne a ƙa'ida.
Abin da ya faɗa ne.
Abin da ya ce
Président Gabon ya ce daga yau an sa doka, ba wani bakon da zai yi
Idan ka ɗauko abin ka shiga, ana kira
Maganar sannan yana da muhimmanci.
Ana wannan wani abu ne saboda maganan da muke yi, Alhaji Labaran, ina so mu so cikin muke faɗa domin an soma wato ɗaukan wasu hanyoyi waɗanda wataƙila zai kawo saɓani. A nan, majalisar ministoci sun amince da dokar da ke haramta ƙananan sana'o'i a ƙasar.
A ƙasar.
Ga baƙi, don sun riga sun fara, kuma sun kafu, kuma sun yi aure da 'yan ƙasashen Gabon da sauransu. Yanzu aka ɗauki mataki a hana su wannan sana'o'in saboda a fifita 'yan ƙasar Gabon sama da 'yan ƙasar. Wannan shine aka ce ya dace, wannan shine za mu duba mu gani. Wannan shine za mu duba mu gani. Wannan maganar da ake yi kenan.
Shine muke magana. Wato shi maganar da yake yi, wato kai a
Ba maganar kasuwanci muke ba yanzu. Ba maganar kasuwanci muke ba yanzu. Ya dace a ce ya ɗauki irin wannan matakin ga baƙi, kuma yawanci nan ka duba baƙin 'yan ƙasar Benin ne, 'yan ƙasar Kamaru, 'yan ƙasar Najeriya da kuma 'yan ƙasar Mauritania, wanda aka ce wasu ne suke da manyan Ake kira ne magasin na ajiye kayan mutane. Su ma kansu ma wannan suna daga cikin wani abubuwan duka an haɗa. Kuma kar ka manta cewa yanzu haka ana ganin cewa wannan matakin za a keta iyaka. Domin ba za a zauna kawai a wannan matakin ba. Da kuma za su amfani da wannan dama na kyamar baƙi, su ci gaba da ainihin kyamar baƙi saboda Gabon sun shahara wannan. Wannan shine abin da ake tsoro kenan. Sai zama ka samu incident diplomatique.
Na so no
abin
da samu. Yawa. Matukan ba su janye ba za
su fahimta. Don Allah, mu fahimci juna mu don Allah.
A gurguje saboda Sabiu zai magana shi.
Duk ƙasa da yake so wato ci gaba wannan ƙasar shi, wato développement kenan ko. Yau muna gani ai, akwai ƙasashen da suke tura cewa muna neman 'yan aiki a wannan ƙasa.
Yawwa, ana yi.
Akwai shi ba?
Ana yi.
Akwai ga Canada nan. Ana yi ba?
Ana yi.
A nan Afirka ma ana yi.
Ana yi.
Sai ka ce idan kuna da, muna neman wato wanda za su yi Aiki kaza ku zo.
aiki kaza.
Amma yanzu haka ne.
Sannan ƙananan aikin nan ka isa ka yi a ƙasar ka yi. Ba dole ba sai ka fita ba.
Haka ne.
Yau don Allah, wa taɓa gani ɗan Gabon a waje a cikin Kamaru nan? Don Allah, wa taɓa gani ɗan Gabon aiki?
Suna nan.
Suna nan.
Suna nan da yawa. Wallahi
Amma ba kamar 'yan Nijar suke ba.
Na ce, a'a, wani aiki ka taɓa
gani? Hatta ɗinki suna yi. Hatta ɗinki da kake ganin nan suna yi a nan. Nan zuwa Yaoundé suna nan da dama.
Gaskiya wannan da wuya. Da wuya ga ɗan Gabon.
Yanzu, Malam Sabiu, yanzu ya ɗauki wannan mataki, ya zai da baƙi? Wani aiki za a ba su su yanzu? Koran su za a yi ko kuma yaya za a yi da su? Yanzu wannan ita ce ayar tambaya. Me za a yi da baƙin da aka hana su sana'o'i a yanzu?
Shine, ina da factory na, an ce
rufe, koran su ne kawai. Kuma abin da ma za mu daɗa gaya wa 'yan Gabon, ba soyayya ya nuna musu ba. Domin yanzu a yadda muke magana, sojojin Faransa sun fi 'yan Gabon sanin ina itace wanda ya fi daraja, ya fi yawa, ya fi ƙarfi, ya fi girma, ya fi amfanuwa a duniya yake. Bai yi yaƙi da wannan ba. Sun fi 'yan ƙasan Gabon sanin ina zinari da man Gabon yake. Bai yi yaƙi da wannan ba. Sun fi 'yan ƙasan Gabon sanin ina duk wani ma'adanai na arzikin ƙasan Gabon yake. Bai yi yaƙi da wannan ba. Ya zo yana yaƙi da ƙananan sana'u wanda yake taimaka 'yan ƙasashen Afirka, kuma wanda 'yan ƙasashen Afirka na taimakawa Gabon da shi ta ɓangare biyu. Ɓangare ɗaya suna biyan haraji, ɓangare biyu suna taimakawa 'yan wannan ƙasan, suna ba su kuma arziki. Sannan ɓangare na uku sannan ya zo su suna amfanuwa da shi. Kuma mafi yawancinsu ma kamin su samu wani dama a ƙasan, an dolanta musu wasu sharɗoɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, sai ka auri 'yar ƙasan in. To, mun yadda wannan, ko a ina akan amfani da wannan, daidai ne. Mun samu cewa in kana so ma ka zama ɗan ƙasa, sai ka auri 'yar ƙasa. Wannan mun yadda da haka, iyaye da kakanni ma sun yi ta yi a nan ɓangaren abin nan, daidai ne. To, amma sharɗanta musu kamar magana da kai a shimfiɗan ka ɗazu, wai mutum mai suna musulmi sai ya kuma ɗorawa da sunan arne.
Kamar Obama, kamar Obama. Duk da yake
domin ya samu dama, wannan bai dace ba.
Haka ne, duk ɗaya ne. A'a, ba daban ba ne, ba daban ba ne, ba daban ba ne. Malam Yaya, maudu'i ne, duk ɗaya ne, Alhaji ya sani, Yaya.
Shugaban ƙasar
duk ɗaya ne. Magana zamantakewa, magana zamantakewa ne.
Ɗauka, su tabbatar min da cewa.
Wa alaikum salam.
Malam Zakari, ina gaida ka, ina gaishe ka da kuma waɗanda suke nan akan zaure da kuma ainihin wato waɗanda suke kallon mu a faɗin duniya. Ina gaida Muhammadu Sabiu Inuwa, ina gaida Yaya, Dr. Yaya, ina gaida ainihin Alhaji Labaran Bagobiri da kuma Isa Ciroma.
Na gode, na gode. Na gode.
To, ni abin da nake so na ce akan wannan batun, wato akan gaskiya ni fa ina gaya muku, mu waɗanda ya kamata ma mu yaƙa baya. Wato abin da bani mamaki ne, wai ya zamana cewa mu 'yan Afirka muke ba ma ƙaunar junanmu. Wallahi abin da bani mamaki. Ya za a ce mu 'yan Afirka ba ma ƙaunar junanmu? Eh? Ni irin wannan mataki da shugaban Gabon ya ɗauka, ina mamaki ma ya zai ɗauki irin wannan matakin. A yanzu ana ɗauka wannan mataki ne? Ba a ɗauka. Wato kenan ya zama Donald Trump. Ya zama Donald Trump. Wannan matakin da Donald Trump yake ɗauka, amma a wayi gari wai mu a Afirka muna ɗaukan wannan matakin. Menene ƙarfin ƙasar Kamaru? Baƙi. Menene ƙarfin ƙasar Najeriya? Baƙi. Amurka? Baƙi. Faransa? Baƙi. Yanzu ayyukan da aka ware wani 'yan ƙasa ne kawai, a gaya mini wasu 'yan ƙasa ƙasar Gabon da za su yi wannan aiki, a gaya mini. Wannan aiki da 'yan Nijar, 'yan uwanmu da Hausawa wasu ɓangaren suka saba yi. Amma a zo a cire ƙananan ayyuka waɗanda kowa zai iya yi.
Yawanci baki da suke wannan aiki, mun yarda suna da, kowace ƙasa na da dokarta, amma akwai dokar da bai kamata ba masu ra'ayin mazan jiya. Wannan ya ba mu kunya gaskiya. Bai kamata ba a cikin wannan tafiyar ana ci gaba da irin wannan, bai kamata ba. Bai kamata ba a ce a wannan ƙasa ta Gabon. Yanzu idan Kamaru ta kulle boda, Gabon ai ta rikice, ba za ta yi komai ba kuma. Kamar da wannan ya faɗa shi Sabiu Inuwa. Amma a wayi gari wai ƙasa kamar Gabon. Alhamdulillah, Kamaru gaskiya, Kamaru alhamdulillah, kaji. To mu sa kai yanzu a kori mana ƴan uwanmu na ƴan Nijar. Ai mun kaɗe, ai yanke farce da aka yanke a manyan shagunan nan biya ake da tsada. Idan wajen cin abinci mai ƴan uwanmu Nijar ne, to yau ƴan Nijar ba da wani ƙananan ayyukan ma an sakar musu suna manyan ayyuka a yanzu a Kamarun nan. Suna da ma'aikatu, suna da manyan shaguna a Kamarun nan. Ashe kenan ba za su iya samun damar tabbatar da ingantaccen zama a ƙasar Gabon ba kenan. Dama mun san manufarsa tun tuntuni, ko ba wanda ya takura masa na yin wannan sai 'yan ƙasar ɗin. 'Yan Gabon na da ƙabilanci. Wannan mun sani, 'yan Gabon na da ƙabilanci. Ƙasashe guda biyu ne a CEMAC suke da ƙabilanci, 'yan Gabon da kuma 'yan Guinée Équatoriale. Wannan mun san su, musamman 'yan Guinée Équatoriale ga girman kai kamar sun fi kowa. Yanzu na idan Kamaru ta yi tare ta atishawa, waɗannan ƙasashe aka rufe boda, to ba za su iya rayuwa ba. To amma kuma a wayi gari ana irin wannan, musamman ma 'yan Kamaru, kowa ya sani ana takura wa 'yan Kamaru a wannan ƙasar. Bai kamata ba, ana takura wa 'yan Kamaru a wannan ƙasar. Alhamdulillahi, mu ma mun yi tafiya sosai a ƙasashe da dama da dama da dama a Afirka nan. Amma irin wannan matakin babu, babu, babu mataki wanda aka ware sana'a na ainihin 'yan ƙasa kawai, babu. Ni har yanzu dai ban gani ba. A ware wani sana'a kawai na 'yan ƙasa ne, a gaya min wasu sana'a.
Ka ci gaba da yawo
A Nijar ya faɗa. Ƙananan sana'o'in akwai 'yan ƙasashen Najeriya da dama waɗanda suke yi, gaskiya akwai su da dama waɗanda suke yi. Mu bar goyon irin bayan irin wannan abin gaskiya. Domin za mu iya zuwa waɗannan ƙasashen yanzu, don Allah ka ji matakin da ya ɗauka kan 'yan Afirka da 'yan Faransa. Ai wanda ya fi ƙarfi, wanda mai ƙarfi shi ake ba shi kuɗi mai yawa na biya. Amma na Afirka nan 850 000 kora ne. Wallahi kora ne, bai son shi
a ƙasa, bai son baki a ƙasa,
kora ne. Haka ne, haka ne.
Madalla, na gode.
Madalla babban mai gida da ainihin ra'ayinka da ka bayar. Malam Sabiu, dama kana, za mu ci gaba da ɗaukar ra'ayi masu kula suna, babu laifi Adama ko da yaushe.
A gurguje.
Ok, mutum na, yi haƙuri, mutum na layi.
Ina muku sannu da wannan ƙoƙari da kuke yi na waye ma 'yan Afirka kai game da tahiyar siyasar duniya da kuma al'amura daban-daban. Wato zan so in ce wani abu game da wannan maudu'i da kuke tattaunawa a kai na yunƙurin shugaban ƙasar Gabon na haramtawa 'yan Afirka yin ƙananan sana'o'i a ƙasar shi da niyya ko manufar cewa 'yan ƙasar shi ne nan gaba za su ɗora yin wannan ayyuka. To, ni zan iya kallon wannan yunƙuri nashi ta wani ɓangare daban, wato ta ɓangaren irin lalacewar shugabanninmu na Afirka da kuma rashin tunaninsu da rashin tsinkayen nesa da kuma rashin ƙwarin gwiwar tunkara haƙiƙanin matsalolin ƙasashensu. Ma'ana suna barin jaki suna dukan taiki. Ga inda asalin matsaloli suke na ƙasashenmu na Afirka, amma za su bar su su koma suna ta wani abu daban, kuma da sunan wai suna son su inganta rayuwa 'yan ƙasarsu, wanda alhali ba haka nan ba ne, yaudara ce. Tabbas muna goyon bayan duk wani shugaba na Afirka ya yi kishin ƙasar shi kuma ya yi kishin 'yan ƙasar shi kuma ya sa 'yan ƙasar shi gaba kafin kowane 'yan ƙasa. To amma me yasa ba zai yi ƙoƙarin ya ƙwato duk wani arziki da kuma wata masana'anta ta tattalin arzikin ƙasar Gabon da ƙasashen yamma suka mamaye? Misali, duk man fetur da ake tona na ƙasar Gabon, wanda ƙasa ce mai arzikin man fetur sosai, Hannun ƙasar Faransa yake. Arzikinsu na ɓangaren itatuwa, wanda itatuwa nan da su ake katakai, da su ake takardu da ma wasu abubuwa daban, hannun ƙasar Faransa yake. Kai da wasu kafofi na tattalin arziki wanda ban ma zana su zai ɗauka man lokaci, da duk hannun ƙasar Faransa ke, da hannun ƙasashen 'yan jari hujja. Me yasa ba ya ina ɗauke shi da wawanci da rashin iya shugabanci, kai da ma rashin cancanta ta shugabanci, wanda tsotsai ne ya kawo shi akan wannan kujerar, ko kuma in ce 'yan jari hujja ne suka kawo shi? Wato yana tsoron su, in ya taɓa wancan ya san za su.
Haka ne.
Gaskiya.
Haba, ina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alo, kina layi? Da Allah jama'a ku bar kira, murya muke buƙata ku sako, ba kira ku kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Muhammad Zahraddeen Lawan daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Zakari Sadu, da kai da jama'arka, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ji maudu'in da kuke tattauna, amma babban abin da maudu'in da ya ja hankali na bai wuce kamar registration na shugaban ƙasar Gabon na limitation na wasu sana'o'i, ya ce baƙi ba za su yi ba sai 'yan ƙasa. Wannan kuskure ne, kuma ƙara jefa ƙasar cikin masifa ne. Daidai dama a lungu take. Kalli ƙawayenta irin su Kamaru wanda suka taso a Senegal, na gan su. Ka kalli ya za ku kwatanta Gabon da Kamaru. Yanzu in ka zo Najeriya, ɗauki Najeriya, ba za ka iya lissafa mutanen Kamaru ba da suke Najeriya. Wani ma wani za a ce maka wani asalin su mutanen Kamaru ne. Ko a nan Brigade da muke zaune, especially Brigade da muke zaune, haifaffen Brigade ne ni. Brigade, Chadi, Mali, Ghana, Kamaru, babu mutumin da babu a Brigade. In ka zo, wani sai an ce maka shi wannan mutumin can ne, kuma wani in ka tambaye shi bai taɓa zuwa wannan ƙasashen ba. Bai taɓa zuwa wannan ƙasashen ba. A nan aka haifi kakanninsa a nan Najeriya, amma asalinsu mutanen Kamaru ne, wasu Ghana, wasu Mali, wasu wannan, kuma a haka suka rayu suka taso har gobe. A nan PRP a unguwarmu a nan Brigade akwai gida da ake cewa gidan 'yan Ghana. Akwai abokina da muka primary school da shi, Ghanaian ne. Yaren 'yan Ghana ma ba a ji, ya ma san shi? Bai ma san shi ba. Yanzu misali, ni da mahaifina duk, ɗauki wannan jarumin da ya auri wace ce Rosie Okoli ɗin nan, mutuniyar Gabon, shi mutumin Gabon ne, amma ita 'yar Najeriya ce, harkar fim ta haɗa su har ta kai su ga aure. Ya za a yi wannan? Rashin tunani ne. Shi da yana da tunani ba zai ma yi wannan abin ba. Shirme ne. Rashin sanin ma diplomasiya ne ma da dangantakar da take tsakanin ƙasa da ƙasa. Domin da yana da, ni na ba experience na international relation. Domin da yana da shi ba zai wannan decision ɗin ba. Domin in ka zo Kano ko arewacin Najeriya, duk inda ka ga wani mai aikin ƙarfi, ƙaramar sana'a, mutumin Nijar ne. A yau idan suka ce sun daina wannan sana'a, billahi la ilaha illa huwa, mutanen wannan gurin sun shiga masifa. Domin mutumin da ya taso a birnin Kano da wannan zai wahala ya ce ma zai sana'ar gazuwa, sai dai in yanzu ne bala'i ya bala'i ya ji gudu. Ganganci ne. Duk duniya da kake gani baƙi ne suka kafa ta.
Madalla.
Duk duniya da kake gani, ƙasar da ta ci gaba a duniya za ka ga baƙi ne.
Madalla, mun gode.
Magana Muhammad Lawan Zahraddeen daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Madalla Malam Zahraddeen, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Na gaba da mu. A gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren ƙasa bakwai, barkan ku da yini da fatan dai an wuni lafiya ko? To alhamdulillah, Alhaji Zakari Sadu, barka da wuni, da Malam Muhammad Sabi Inuwa da Malam Amadu, kuma da représentant na wannan ɗin Issa Tchiroma Bakary ko? Kuma da Malam Bagobiri. Ka san mu Gobirawa wannan inmu ne, ba za mu yi wannan insu ba. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare mu.
Amina.
To, mun ga dokar da wannan bawan Allah ya fito, Brice Clotaire. Ni abin da na la'akari da shi, ka san wannan ne yake yi, mai sunansa, wannan ne yake yi, halin wannan ne, kusan hali ne yake yi.
Me hali ne yake wa baƙi, ba wani abu ba. Me yasa na gaya muku hali ne yake wa baƙi? Yanzu ya zai ce zo haramta ƙananan sana'o'i a nan ƙasashen Gabon? To yanzu misali, yanzu duk baƙon da yake zuwa fa ƙaramar sana'a ne yake. Yanzu misali irin masu shushana, masu yankan farce, masu nama, masu waye, yawancin su baƙi ne fa.
duka ciki da
Duka.
Jama'a, wani baƙo ne zai shigo?
Haka ne, ko a Kamaru ma baƙi ne.
Haka ne.
Shi ba. In ba wani jari gare mai kyau ba. Ka zo ka buɗe baki ka ce ka hana ƙananan sana'o'i. To finalement wani aiki baƙo zai yi? Kawai da iya kora da hali ne, kamar kusan bai son baƙi ne, kuma iya jin nauyi ya buɗe baki ya gaya. An ce ƙa'ida, a ƙa'idar CEMA ai akwai libre circulation, ko ba haka ba, de personnes, de biens. Ko da an barka ka shigo, misali ka shigo, an san da kai ka shigo kana sana'a. To kai da ka zo ai dole débrouillard ne ai. Ba zai yi ba a ce kai baƙo ne yau ka wuto kawai kana baƙo kawai ka zo ba wannan kawai ka ce za ka buɗe entreprise, ai da wuya ne. Yawanci duka fa masu ƙananan sana'o'i ne, amma ka zo ka buɗe baki kai tsaye ka ce kaza, ba ka son ƙananan sana'o'i, kuma alhalin fa kai naka suna waje suna wannan abubuwan. In aka ce fa duk za a maido su wannan garin naka, garin ba zai ishe su ba, ba zai ɗauke su ba. To ya kake so a yi? To ka gani, to Allah rufa asiri, Allah kare. Ya kamata wannan dokar ta shaidi ba ta. Daga nan ko Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena.
Madalla, Malam Abubakar Muhammad daga N'Djamena, mun gode. Na gaba da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ni sunana Muhammadu daga Nijar. Ina so in yi tsokaci ga malami wannan mai sayar da kayayyaki complet baƙi da wancan malami magana da Saudiya.
Malam Ahmad.
Shi wancan malami na Complet baƙi yana zaton sai magana wance bisa ga Niger ke wani étranger bai tuƙin taxi Niger, c'est faux.
farko Alhaji Labaran.
Constitution na Niger bai faɗi wannan magana ba. Kuma y a pas un Nigérien que tu vas interroger zai gaya ma wannan magana. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi kuma malami mai Saudiya yana cewa ana iya baka visa ma ba baka 'yancin aiki. To ya ɓarawo za ka je ka yi, sata za ka je ka yi? Wannan magana ce duk wadda ba magana ce wadda za ta kai Afirka gaba ba.
Wai me ce? Wai wasa.
European ga sunan suna da visa European, visa Schengen. In dai kana da wannan visa na Schengen.
Amma za ba mu dama.
Kana iya kai.
Za mu yi raddi ai, dole ai. Dole mu yi raddi.
Assalamu alaikum. Sunana Sanata Basiru Lawan Ɗan Mako.
Madalla.
A gaskiya manyan baƙi, na ji abin da kuka tattauna a kai. Wannan wani babban ƙalubale ne da zai shafi ƙasashenmu na Afirka. Yanzu mu ɗauka Gabon ta ƙirƙiri wannan abu, sai aka ce ga adadin mutane a wani yanki, 'yan wani yanki ne suka fi yawa. Ita ma ƙasar za ta iya cewa ta saka wannan dokar. Ita ma wata sai ta sa. Abin sai ka ga ya iya bin ko Afirka ta Yamma ko kuma ya zagaya ƙasashen Afirka. Wannan gaskiya abin da ƙasar Gabon ta bai kamata ba. Yanzu mu ɗauka, ka ɗauki uwa uba ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika gabaki ɗaya ta zama wata daula ce ta zuwan baƙi. Kuma daula ce da baƙi majority, tattalin arzikin ƙasar Amerika ma yana tafiya ne a hannun baƙi, ba 'yan asalin cikin United States of America ba. Mu ɗauki ƙasar Ingila. Ingila ita kanta tattalin arzikinta ya haɗu ne tare da baƙi. Amma ya zamanto cewa irin wannan abu wata shara da rashin tunani a ciki. Ni a wajena, a nawa tunanin, ƙasar Gabon gaskiya ta sake tunani, ba ta shirya tunani mai kyau ba da za a ce wai yau wai akwai wasu sana'o'i da za a ƙayyade a ce wai baƙi ba za su yi su ba. Muddin sana'a ba ta saɓa da doka ba ta ƙasa da ta constitution, bai kamata ba a ce an hana baƙi. Kowane baƙo yana da dama da iko da zai iya yin sana'ar da yake so. Fatan mu Ubangiji Allah ya sa mu gyara. Mai magana Sanata Basiru Lawan Ɗan Mako Ɗanbatta, jihar Kano, Najeriya.
Madalla, madalla malam, da kai nake ga za mu kawo ƙarshen ɗaukan ra'ayi masu kallon mu da sauraro, wanda zan ba ma kowa magana so ɗaya, magana ɗaya kawai za mu rufe zauren in don ba mu lokaci, lokaci na nuna ya tsaya, lokaci ya kawo kai ma da zan tsayar da shirin, amma za mu baka wannan damar insha Allah. Alhaji Labaran, da yake da akwai wanda ya ja hankalin kuwa.
To, da farko dai Da farko dai zan gaya ma shi wanda ya magana nan ɗazu da cewa bai san yadda duniyan take tafiya ba, shi yasa yake wannan magana. Amma a tsarin tafiyar duniya akwai maganan ka je ka ziyarci ƙasa daban da maganan kuma ka je ka yi aiki.
Ka je ka zauna.
Ka je ka zauna ka yi aiki, ka yi sana'a a ƙasar. Sai ka nemi izini kake samun wannan. Ba haka kawai ake bayarwa a duniya. Saboda haka Saudiya da yake magana, Saudiya, ka isa ka je musu ƙasa ka ce za ka je ka zauna ka yi sana'a? Wataƙila bai taɓa zuwa Saudiyan ba ne yake wannan magana. Saboda haka mu muna magana ne akan ƙa'ida da aka shimfiɗa na tafiyar da duniya. Idan nan Afirka ana sakaci akan wayannan abubuwa, wannan wani abu ne daban. Kuma shi shugaban Gabon fa ba cewa yi zai kori baƙi ba fa. Magana yayi akan cewa ƙananan sana'o'i 'yan ƙasar Gabon ba sa yi, yanzu su ne za su dinga yi.
To ai ba zai kori waɗansu ba, sai ba su dama.
Baƙi shi su yaya? Baƙi wani sana'a za su yi yanzu?
Duk baƙo da zai zauna a ƙasar Gabon, shi ya nemi izini sana'an da ya ga ya dace da zai yi.
Wani sana'a?
Amma su sun ce ƙasar su ne.
kuma zai nemi izini a Ƙananan sana'o'i.
Ƙasar su ne, suna da 'yancin su tsara tsarin mulkin su yadda suka ga dama. Saboda haka idan waɗanda suke Gabon suka ga cewa bai yi musu ba, to su dawo.
Alhaji, ko da ya saba ma ainihin tsakanin ƙasashe da ƙasashe, ƙasar su ne, ba mu ƙi ba, amma suna cikin wata ƙungiya, wata ƙungiya take da siyasar ta, kuma sun cimma yarjejeniya cewa da akwai zamantakewa tsakanin su.
Ƙungiyar maganan shige da fice ke yi, ba maganan cewa ka je ka yi kaka gida ka zauna wa mutane a ƙasa da sana'a ba.
Madalla Alhaji.
Kana sana'a ba, ba wannan yake ba.
Okay. Alhaji Malam Amadu.
To ni abin da zan ce a kan magana na na ƙarshe, na ce wannan abin kunya ne a ce a wannan zamanin mun da muke en 2025 a ce wai président africain kuma ɗan Afirka, haifaffen Afirka da ya san duka dai sha'anin Afirka, ya ɗauki irin wannan mataki. A ganina, kamar da wani ya kira ya faɗa, ba su yi tunani ba, shi watakila bai san ma ampleur abin da ya yi magana ba. Yana so ya kyautata ma 'yan Gabon zuciya, amma bai zai yiwu ba. Domin yau in an ce 'yan ƙananan sana'antu baƙi ba za su yi ba, to wani sana'a baƙo zai yi a Gabon? Ça veut dire que ba wani sana'a. Fonctionnaire za a je a saka ka ka yi.
Wato kenan ka dawo gida ne.
Ka dawo
gida. Kamar kora da hali ne, kamar da wasu.
A ƙarshe ba zan ja magana kan magana ba.
Kullum kuma tafiya muke mu je mu mutu.
Abu ɗaya ne. Magana.
Abu ɗaya ne.
Ba koran mu suke, kullum zuwa muke mu mutu a ruwa.
Wannan maganan visa kuma da ya faɗa.
A Turai ma da akwai ƙananan sana'o'i da aka bar ma 'yan Afirka. Na ga suna sayar da, suna kitso ma kan titi. Na gani wani, na gani.
Karya doka ne.
Yanzu a kan magana
Sun bari, sun bari, su ya wani sun bari. Bari shi kai.
Bari in sauka. A kan maganan vizan da kace.
Ya gurguje, Malam.
Akwai visa na zama da vizan tsari. Duk mun shige wannan. Muna cikin ƙungiya ne da mun shige duk wannan. A maganan visa babu wannan. Mu muna cikin ƙungiya ne da mun riga mun zauna mun yi sharaɗi. To yanzu ina da ɗan guntun fatiri na, an ce ba zan yi ba, in tattara fatirin in dawo Kamaru da shi? Ko kuma za su ba ni kuɗi
su ce mana kora da hali kenan, Alhaji. Wato kora da hali kenan.
Wannan Allah ya sawwaƙa gurin, Allah ya sa ya
Yaya? Magana ga ƙarshe, a gurguje kai ma.
A gurguje, don Allah, ina so a fahimci cewa a kowane ƙasa akwai abin da kira immigration. Service immigration, wato abu ne musamman da yake zama idan ka shigo kai Ka je ka samu wannan a nan filin, sai ka faɗa abin da ya kawo ka, adadin kwanakin da za ka yi, aiki ka zo yi, karatu ka zo yi, kallo ka zo yi, sai ka faɗa.
Masu zuwa cirani.
Wannan shine tsarin kowace ƙasa. A nan Kamaru ba mu yin wannan saboda ba a tsare ke ba. Amma a gaskiya, ko da a ce za a bi wanda suke aiki a nan Kamaru, kowa ya bi tsari ne, ai dole za su koma yi. Nawa ne suke biyan haraji a nan Kamaru? Ai ba su ba su biya.
biya. Yawanci
Yawanci ba su biya. Yawanci kuma ko biyan ma sai a kama su kawai don ba su abin da za su ba, a sake su.
Cin hanci.
Ba ka samu wanda yake da takarda cikakkiya kan yake ƙananan aiki To gaskiya muna so a gane cewa wannan ba kora ba ne, bai ce wanda yake da fati rufe fatirin shi ba.
ba da cin hanci.
Ya ce wanda za su zo su yi wannan sana'o'i, wanda suka kafu, ai da zaman su, an yi recensement kowa, ai an san kowane tsari.
Kana gyara wannan magana. A'a, ba haka ba, ba ta haka muke da Allah ba. Ba fahimtar ba ne, ba fahimtar ba ne, Alhaji. Domin suka ce sun haramta ƙananan sana'o'i ga baƙi sai 'yan ƙasa, abin da yake
kare. An kori ma mutane a kasuwa, idon duniya mun gani. An hana su kasuwa.
Na ba takardar ne, yawa, maka ce mini.
Wa aka rufe mata?
A'a, ba ce Parti ba.
Kar ka yadda
Gabon ne suka fara koran mutane a duniya?
A'a, ba mu sani ba wannan.
Amma Gabon ne suka fara kora ta nan, Gabon ne suka fara kora.
Malam Sabiu, magana
Ina da magana gabobi guda uku a gurguje.
A gurguje, ba lokaci, idan ba ka ba da mu zai yanke.
Farkon gaba da zan yi magana shine ina daɗa kiran shugaban ƙasan Gabon da ya ƙwace duk duwakun wato ƙasan Gabon da ma'adanan ƙasan Gabon da ke hannun Faransa, ya mayar wa 'ya'yan Gabon. Wannan shine soyayya na farko. Na biyu kuma, ba kora da hali zai yi wa baƙi gurin cewa ba za su yi sana'a a wannan ƙasan in ba, ce ƙananan sana'u ba. A'a, kuɗi zai ɗauka na ƙasan da yake ƙoƙari yake ci yake ƙoshin nan, ya ba wa waɗannan ƙasan, ya kai su koyon ƙananan masana'antun, ya ce ku zo ku yi sana'an irin na wa'annan, za a fi ribantuwa a ƙasa, kuma 'yan ƙasan za su fi baƙi ma ribantuwa tunda su a ƙasan su ne, za a yi musu sassaucin haraji, kuma bugu da ƙari suna da 'yan uwansu waɗanda za su kawo musu agaji. Wannan shine Alhaji, ka bar ni mu yi magana.
Tsarin da yake
Wallahi wannan shine Daga ƙarshe muna kiran shugaban wato ƙungiyar haɗin kan Afirka ta Tsakiya da ya gaggabta ɗaukan mataki da kakkausan murya akan shugaban sojoji na Gabon.
Tsarin da yake so yake
Ya gaggabta ɗaukan mataki da kakkausan murya akan wannan mataki da ya ɗauka, don yana nufin ɓata Afirka ne da 'yan Afirka. Mu kuma ba za mu goya ba. Hujja shine yanzu duk waɗanda suka kawo agajinsu a magana nan, babu wanda ya goyi bayan haka.
Guinée sun kore su ya fi so 20, me aka yi a kai?
Shine a nan zan tsaya.
Muna Adamu, da ko ra'ayi za mu ɗauka ko kafin mu rufe wannan zaure.
Shugaban Afirka ba nan ne?
Alhaji Labaran, dama Gobirawa ku gaskiya ba kwa son shi.
Za mu ɗauki murya ɗaya ko? To nake ga a nan za mu rufe tabarman wannan shiri.
Zakari Sabiu, na da ɗan ƙorafi. A gaskiya kullum ana lura da harkoki nan, mun yi magana, za a yi maganan siyasan cikin gida, ba a yi ba. Siyasan cikin gidan nan kuma yana tafiya yana ruɓe, a gara ɗauki rana musamman a gayyaci al'umma mu tattauna a kai.
Wani ne siyasa cikin gida na zaɓe?
Siyasan zaɓen cikin
Dama batu ne da za mu yi tattauna kai, amma shi ya zama cewa babu lokaci.
To babu.
Da yake mun ɗauki, ba mu ɗauki tsawon lokaci ba, insha Allah zan gayyace ku, za mu zo mu tattauna mako mai zuwa insha Allah.
Allah ya sa mu.
Ya Allah mai da ku gida lafiya, Alhaji Labaran. Allah mai da ku gida lafiya, Labaran, Amadu Ismaila da kuma Ahmad Yaya, Muhammad Sabiu Nuhu, mun tare da kai insha Allah a ko da yaushe. To madalla, daga nan za mu rufe wannan shirin, sai dai gobe insha Allah za mu tattauna kan yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Mali. Yawa, domin Assimi Goïta, shugaban ƙasa, ya yi korafin shi, kuma ana gani da akwai hannun Turawa a cikin wani juyin mulki. Nake ga da akwai Bafaranshe ɗaya, da akwai Bafaranshe ɗaya a ciki wanda suka yi wannan yunkurin juyin mulki, an kama shi.
Har da janarori.
Madalla.
Duk su suka ziga su.
Suka, insha Allah.
Ya fito.
To wannan shine batunmu na gobe wanda za mu mai da hankali ranar Litinin insha Allah, wala Allah da wani sabbin baƙin, ko da yake da akwai wasu wanda za mu gayyata daga da muka gayyata yau ɗin nan. Kuma muna gode ma injiniya Adamu Sadu wanda ya yi ƙoƙarin ganin cewa wannan shirin ya isar ga ainihin wato ƙasashen mu na nahiyar Afirka. Kuma muna gode waɗanda suka tofa albarkacin bakin su akan wannan batu. Kuma muna gode wa babban gida da yake da shi muka zauna muka tattauna dangane da waɗannan batutuwa guda biyu. Sai dai ba mu samu tattauna kan batun na ƙasar Kamaru ba na maganar zaɓe. Har yanzu dai ana wato cikin zaman zulumi tsakanin jam'iyyun adawa, suna sukar juna. To wannan ana ganin cewa al'amari ne wanda zai ba ma shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya damar wato lashe wannan zaɓe na 12 ga watan Oktoba 2025. Daga nan nake ce da ku, ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.